Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa Zauren Jita a wani segment na musamman. A tare da ni akwai Akarmakallahu Jikan Malam wanda zai gabatar da kanshi da kanshi. Sannan kuma akwai Abdullahi Tagi, shi ma zai gabatar da kanshi da matsayin shi a wannan tattaunawa ta musamman da nake so mu yi domin mu fahimci juna, musamman tsakanin ɓangaren malamai da kuma Kannywood, ko in ce 'yan fim da entertainers, yanda kusan kullum abin da ake wa 'yan fim kallo cewa suna ɓata tarbiyya. To ta ina ne suke ɓata tarbiyyar? Muna so mu zauna, shin ana wa 'yan fim ɗin nan adalci daidai gwargwado? Ta ina ne ake ɓata tarbiyyar, kuma ta ina ne za su gyara? Muddin aka ce ba ma samun irin zama haka, to abubuwan kullum taɓarɓarewa za su ke yi. 'Yan fim suna ganin malamai ba su musu adalci ko kuma suna musu kuɗin goro, su kuma malamai suna ganin 'yan fim ɗin nan su ne suke ɓata tarbiyya. Wanda abun nan ya ƙunshi abubuwa da yawa, wataƙila in a cikin hirar duk za mu tattauna shi. Kafin in yi nisa, zan muku lale marhaban da zuwa wannan zaure. Ina godiya da amsa kira da kuka yi.
To madalla, muna godiya mu ma da gayyatar.
To tambaya ta ta farko za ta je ga shi malam ne. Shin in aka ce 'yan fim suna ɓata tarbiyya, kamar a fahimta ta muna so mu fahimta, wane irin tarbiyya ne ake magana 'yan fim suna ɓatawa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdullahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato idan ka ji malami na addini ya fito ya yi magana akan tarbiyya, to kafin al'ada ta zo addini yake nufi. Wato in an yi magana ta tarbiyyar addini, to wato wani foundation ne wanda ya samo tushe da asali ƙarƙashin Ƙur'ani da hadisi. Dalilai da dama sun bayyana, duk da cewa wato daga cikin adalci na Allah, wato duk gurɓacewar al'umma bai tattara ta ya ce gaba ɗaya al'umman nan gurɓatattu ne. Dole ciki sai ka samu waɗansu waɗanda suke su sun fita daban ko da ƙalilan ne. A cikin fina-finai akwai waɗanda suka ɗauki salo ko wata hanya, sannan zama abin a buɗe. Idan ka ce kai ɗan fim ne, to a ko'ina kake fa nan ake ganin ka, ba wai sai ka fito a cikin fim za a alaƙanta ka da fim. Da rayuwar da ka gudanar a cikin fim da rayuwarka da ka fito ka yi ta a zahiri, ita mutane suke kallo. Sannan yanzu al'ummar da muke ciki, wani yana iya kallon abin da Ayatullahi zai yi, ya yi judging ɗinka da shi. Ba ruwan mutum da cewa wannan mutum ne daban, wannan mutum ne daban. Kasancewar ku na 'yan Kannywood, wannan zai sa duk abin da wannan ya yi zai iya shafar ka. Wato idan muka ɗauki yadda ake gudanar da fim a cikinsa, na faɗa a baya, ni ina kallon fim a zamani tunda abu ne wanda yanzu ba za ka zo ka ce a daina ba. Misali, ko da gwamnati ba ta da daman nan na cewa ta hana yin fim. Saboda a dokar ƙasa ana da wannan 'yancin na a yi, to matuƙar mun yi imani ba za a daina ba. Me ya kamata a yi don a gyara? A gyara ɗin, alal aƙalla mu samu sauƙi in akwai rashin tarbiyyar da ake ta kira, alal aƙalla me zai hana a bi hanyar da za a samu ragi na fiye da kashi 70, 60 zuwa 80 don dai samun sauƙin. So a cikin fina-finai, na ce hanya ce fahimta ta ta isar da saƙo. Kuma wannan saƙo zai iya zama saƙo mai kyau kuma zai iya zama gurɓataccen saƙo. Amma kafin saƙon nan ya zama mai kyau, to sai in an tsaftace waɗansu haƙƙoƙi na shari'a. In an kiyaye su an tsaftace su, to za a samu wannan sauƙin, sannan kuma za a samu sauƙin wannan suka ɗin. Yanzu zan baka misali. A cikin fim, mace ce za a kawo ta a wani scene misali. Ta fito amma suturar da take jikinta, wato za ka ga sam ba ta dace da tsari na zubin addini ba. Misali, musamman abin da aka yi shi don ana sa ran miliyoyin al'umma su gani. Amma in mun yadda saƙo muke isarwa kuma za mu ba da gudunmawa wajen gyara wato zamantakewa, al'adarmu da sauransu. Kana ga irin wannan shigar ciki a cikin fim ɗin, Za ka tuna da wani hadisi na Annabi cewa in duniya ta zo ƙarshe, za ka ga mace ta yi shiga, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna, ji Annabi ya ce, ka aslimatul buksul ma'ila. Yace za ka ganta da kaya jikinta amma tsirara take. Tsirarar ba ana ganin tsiraicin jikinta ba, amma kayan ya bayyana duk wani waje da shari'a ta yi hani a gani jikin mace. Hasali shiga ce wadda za ta iya sa mutum wanda shaiɗan yake kusa da shi, wato ya ji wannan macen ta ba shi sha'awa ko ya ji wani abu tattare da ita. Shiga ce wanda ta bayyana duk wani sirri na jikinta. Wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hani kan wannan. To yanzu duk malamin addini da ya buɗe fim sai ya ga mace da irin wannan shiga ɗin. To idan har zai tuna abin da Allah ya ce da manzo, zai ga cewa wannan rashin dacewa ne. Sannan duk abin da yake da alaƙa da fim wani al'amari ne wanda kowane ɗan fim, mace da namiji, in za ka zagaya cikin al'umma yana da masu son sa, wasu har kwaikwayonsa suke. Gashi nan muna gani social media, shi wani kawai Ali Nuhu yake so. Shi yake kwaikwayon tafiyarsa, shi yake kwaikwayon maganarsa. To kaga duk lokacin da ya kasance Ali Nuhu ya ginu akan yaɗa ɓarna da rashin tarbiyya, to wanda yake so ya kwaikwaye shi in ya zo zai haɗa da wannan. So abin da yake akwai, duk lokacin da malamai na addini suka ɗaga ido sai suka ga irin wannan shigar. Malami na addini da ya karanta Ƙur'ani, ya karanta hadisi, bai buƙatar cewa wannan shigar, bai buƙatar sai wani ya faɗa mai cewa ba ta dace. To wannan yana daga cikin wani abu da malamai ke kallo cikin fim, suke sukar fim da 'yan fim, musamman matan da suka fi fuskantar ƙalubalen. Nuno mace da namiji cikin fim kwance a kan gado, saboda ana so a gamsar da mai kallo cewa wannan mata ce da miji. Malamai da dama, bismillah, sun ginu kan cewa a ganin su ba buƙatar wannan, domin wannan ba wani saƙo da zai isar. Akwai hanyoyi da dama da za ka gamsar da mai kallo ya gamsu cewa wannan mata da miji ne. Buƙatar sai an nuna mace da namiji kwance a kan gado da sunan cewa ma'aurata ne, yana daga cikin abin da waɗansu malamai suke ganin haskaka abin da ya saɓa wa addini ne ƙarara a cikin fim, tare da sanin cewa wannan abu maza za su gani, mata za su gani, yara za su gani, kowa da kowa. Saboda haka shi ma wannan yaya za a yi a tsaftace shi a gyara. Da yawan 'yan fim waɗansu za ka ga suna kokanta cewa abokan sana'arsu na kudu sun yi nisan da su ba su yi ba. Suna da fina-finan da ake gani internationally, amma sunan kullum nasu yana tsayawa nan, in ma ya fita wani gurin bai fi nan maƙwabtanmu ba da muke da addini da al'adu iri ɗaya. Da yawa wannan abin yana musu ciwo. Kuma kullum tunanin shine yaya za a yi su ma su je ga wannan level ɗin da waɗancan suka je. Amma inda matsalar take shine, idan har suna so su je level ɗin da waɗancan suka je, to dole fa za ka ajiye addininka a gefe, don addininku ba iri ɗaya ba ne. Za ka ajiye al'adarka, al'adarku ba iri ɗaya ba ce. Yankinku ba iri ɗaya ba ne. Su tun da suka taso suke ganin mace da mini skirt. Mace za ta iya saka kayan bacci da cibiyarta a waje ta shiga kasuwa ta yi siyayya kuma bata damu kowa ba, ta yi siyayya ta ta dawo. Saɓanin haka mu a nan. Suna iya gina fim ɗinsu a kan wannan. Kuma wannan shine abin da yau international take buƙata cikin fina-finai da shirye-shirye. So idan muka ce za mu na kwaikwayon al'adun nasu ko waɗansu abubuwa da suke wanda muke ganin a to ai wannan shine abin da za ka yi kowa ya kalla. Idan ban fita ba zan ba da wani misali. Yawwa, za su ga cewa to ai in muka ajiye wannan to ai ba fim ɗin. Yanzu in an ce mu daina hasko mace kaza, ai wasu ba za su kalla ba. Idan an ce yanzu kaza, wasu abubuwa wanda yanzu inda malaman addini za su ce to bari mu zauna da 'yan fim mu musu gyara a waɗansu point. To idan da za su musu wannan gyare-gyaren, to da yawa sai su ga to in aka cire waɗannan abubuwan ma ai ba fim ɗin. Amma kuma da mu da su ɗin duka mun yi imani wannan ya saɓawa addini. Zan ba da misali. 'Yan kwanakin nan akwai wani mawaƙi da ya ce shi burinsa a gan shi a matakin duniya, international, bai buƙatar a ce kawai a nan aka san shi.
Sannan a iya fahimtarsa ya gano cewa ta hanya biyu zai cimma wannan buri nasa. Hanyar farko shine ta hanyar waƙoƙin batsa. Hanya ta biyu shine ta hanyar sa mata a waƙoƙin batsa tsirara. Zai iya bidiyo da mace da pant da brassiere, kuma musulmi ne, kuma Bahaushe ne, kuma ɗan arewa ne. Kaga wannan ya saɓa da addininmu da al'adarmu. Idan wani ya tashi, ba ma zai kira sunansa ba, sunan Kannywood ɗin zai kira. Ka fahimta? Yauwa. Amma ai Ali Jita yana waƙa misali. Amma waƙa nawa Ali Jita ya yi ta batsa? Waƙa nawa ya yi wanda ya ɗauko mata tsirara ya saka? So wanda zai yi magana ko zai kawo gyara, wannan ba a gabansa yake ba. Wancan wanda ya yaɗa waccan ɓarnar shi zai jawo ƙalubale ga ita wannan masana'anta ɗin. Shi zai sa duk kallon da za a yi wa a yi masa za a iya yi maka. Kallon da za a yi wa wancan za a iya yi wancan. Yau idan da wata jaruma cikin fim za a ba ta role mai kyau, ta fito mace kamila, mai tarbiyya, mai addini. Na taɓa magana kwanakin bayan cewa akwai wani fim da aka shirya a Facebook na gani wani ya yi rubutu, sunan fim ɗin Jamilun Jidda. Wato a cikin fim ɗin an ba wa addini wata gudunmawa wanda ni kaina na taɓa tsintar kaina a wani kes makamancin wannan. Al'ummarmu musamman na nan, duk lokacin da aka ce wani ko wata sun zo daga kudu, sun baro 'yan uwansu sun zo cikinmu sun musulunta, sun yi aure, sai ka ga suna fuskantar tsangwama ko daga wajen dangin mijin ko daga wajen mutanen da suke zaune da su, suna ce musu banza, sabon tuba, ƙidari, waye. Wannan suna jin cewa su daban ne kuma ba a nuna musu tarbiyyar da musulunci ta koyar ba. A cikin wannan fim ɗin sai aka ɗauki scenario ɗin aka bayyana wa masu fuskantar wannan matsalar cewa fa duk wanda ka ga ya yi wannan to jahilin cikinmu ne. Kuma mu addinin mu ba shi ya koyar da mu ba. Ko malamin addini in zai kamanta adalci, inda zai kalla zai gane cewa a cikin wannan fim ɗin an isar da wani saƙo na addini wanda la'alla ko malami na addini ya zauna zai isar da wannan saƙon, la'alla wani ba zai fahimta ba. Dalili, ka san wani shi idan da yana zaune yana danna wayarsa zai ga malamin addini zai yi scrolling ya wuce. Ba zai iya ba da minti 2 ko 3 ba ya ji me annabi ya ce, la'alla wani abu ne da yake don ya gyara. Amma fa zai iya awa 3 yana kallon fim. To kaga saƙon da bai samu ba a can, idan da a ce cikin fim ɗin an saka kamar yadda aka saka wancan, to ka gani ya gani kuma wannan saƙon ya isa gare shi. Saboda haka abin da yake akwai shine dole mu fahimci cewa ita kanta arewacin Najeriya mahimmancin da suka ba harkar wannan fim da sauran entertainment ya bambanta da yanda su wayancan mutanen kudu suka ba shi. Wayancan mutanen ma suka fahimci wani yana da hikimar yin waƙa ya je ga matakin duniya, su suke taruwa su cicciɓa shi. Mu kuma kaga saɓanin nan, in mutum ma ya taso zai iya zuwa nan ake taruwa a durƙushe shi. Dalili shine al'ada da addininmu aka gina. Duk da zamani ya lalace, za ka ga wannan addinin da al'adar har yanzu akwai gurare da dama da ba su sake mu ba. To saboda haka gyaran tarbiyya a cikin fim, tunda ba magana ake ta hana fim halaccinsa a yi shi ko kar a yi ba. In dai har za a yi ɗin irin waɗannan abubuwa a cikin fina-finai, sakawa mace ko namiji kalma a bakinsa a cikin fim wanda zai faɗa, wanda ita wannan kalma ɗin wato babu wani abu a cikinta face kalamul ƙabihi, mummunan zance ne wanda kuma babu buƙatar sai an furta shi lalle sannan saƙon da ake so zai isa. Akwai hanyoyi, akwai abin da za a yi cikin fim za ka ga akwai wani alternative ɗin da in an bi shi ya fi sauƙi da ma'ana na isar da saƙon nan ba tare da an fuskanci suka daga addini da kuma malamai da ɓangaren al'ada ba da sauransu.
Ya fi ma'a'ala.
Ka fahimta? Sai ya zamana cewa an yi amfani da wata hanya mafi sauƙi cikin hikima wajen isar da wannan saƙon, ba sai an yi kalami wanda yake mai tsauri ko kuma kalami wanda duk wanda zai ji zai yi zai tir da zai ji yawa yawwa.
Kamar batsa, kamar in yara suka ji. Duk da dai shi fim ɗin za a ce ma akwai dokoki da ƙa'idoji da fim yake da shi. Akwai fim ɗin da ɗan shekara kaza ba zai kalla ba, sai ka cika shekara. Akwai na ɗan 10, 'yan 12 har 18.
Eh, ai yanzu in ka lura da mu community ɗin da muke ciki, shi dama wannan Wata doka ce wadda ya zama wajibi duk wanda zai shirya fim da ya tabbatar akwai abin da ya girmi ɗan shekara ƙasa da 18 ya kalla, sai ya saka wannan dan me ake cewa dan kiyayewa. Amma wannan bai hana al'umma su kalla. Wani ma zai shigo gidansa zai ga, ni fahimta ta, da ka bar 'ya'yanka su kalli Indian film ko American film, in dai kai a gidanka ka yadda za a yi kallon fim, to gara ka ba su su kalli fim ɗin Hausa. Dalili shine sun san me ake cewa, kuma duk abin da za a yi, misali mawuyaci ne namiji ya rungumi mace ko a nuna tsaraici ko abin da ya kama da haka falali, saɓanin waɗancan fina-finan. To amma na ga wani da ya taɓa magana, me yasa ba a sukar fim ɗin Indiya da waye da sauransu.
irin wa'incan fina-finan? Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba wa abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Dalilin shine addininmu da al'adarmu ba ɗaya ba ne, amma kuma mun ƙi mu nusar da kanmu wata gaskiya na in dai ba za ka iya hana a kalli fim ɗin a gidanka ba, to kuma wajibi ka sa dokar me ya dace a yi, me ya kamata a kalla. Saboda yanzu wani yaro ne ɗan shekara 9, mahaifiyarsa tana kokanta tarbiyyarsa gaba ɗaya ta lalace, wanda wani ɗan shekara 20 ɗin ma ba lallai ya samu lalacewar tarbiyyar nan ba, kuma sanadiyar fina-finai. Yaron da ya dawo a makaranta da ya tuɓe fim, shi uban yana ganin cewa tunda abu ne da ɗan yake so, uwar ta ce sun sha su yi faɗa kaca-kaca da ɗan da ita mijin saboda akan yaron. Ƙarshe ya samu lalacewar tarbiyya a cikin waɗannan fina-finan sakamakon abubuwan da yake gani, har uwar ta same shi yana kwatanta makamancin wannan wanda ya gano a cikin fina-finan waje waɗanda suke yi na yaɗa rashin tarbiyya, tunda su dama ba su santa ba, babu tarbiyya, babu addini, ba al'ada, su komai nasu suna yin sa ne da tunaninsu, kuma suna ganin haka a matsayin 'yanci.
irin abubuwan da yake kallo. Da irin zamantakewarsu da mutanensu.
Ɗazu na ma wani misali. Na ce za a fito da jaruma cikin fim, sai ta fito a mutuniyar kirki. Ta ɗauki acting wanda yake kowa ya ga zai yi sha'awa. Mai tarbiyya ce, mai kamun kai ce, mai natsuwa, mai addini da sauransu. Kuma kawai kwatsam sai ka ganta a handle ɗinta na social media ta tafka wata ɓarnar da za ta zama surutu a duniya gaba ɗaya. Ka fahimta? Sai ta yi wani abu wanda zai ja, kuma abin da ya kama ki, wallahi wasu da gangan suke yi. Domin duk mutumin da yake da hankali, yake da nutsuwa, bai halatta ma gare ka ka yi abu da gangan
don a ja magana ba.
Tsinuwa da ashar kawai dan dai kai kana so a yi ta surutun, ko kai kana da wani target da kake so ka yi hitting ko abin da ya kama da haka. Wanda da yawa za ka ga kafin a ce ga namiji guda ɗaya ya ja wa Kannywood wani abin zagi ko ɓacin suna, to za ga mata 10 sun yi irin wannan. Kuma ƙarshe ƙalubalen kansu yake ƙare. Yawwa, idan aka zo wanda ma yake gida yake bacci, yanzu a 'yan fim akwai wanda ba su da handle a social media. Kaga ba abin da suke a social media da zai ja musu zagi ko abin nan. Amma ko su da suke gidansu suke kwance, wata 'yar fim ko wani ɗan fim zai yi abin da da an gan shi za a ce abin ne.
Malam, bari in koma gurin Tage shi ma. Abin da nake so bayananka sun yi, na san zai iya ƙara, in kana da wani ƙarin bayani za ka ƙara. Amma in ka ji bayanan malam, ya yi magana ne akan irin abubuwan da za a kiyaye tunda fim ɗin nan ba daina shi za mu yi ba. So amma kuma wasu ma automatically ba lallai tunanin su iri ɗaya da malam ba, za su ce ma fim ɗin gaba ɗaya ya zama haram.
Ai akwai abubuwan da na ɗan kakkama wanda zan yi magana a kai. Abu na farko, zan ma faro daga saman da yi magana akan irin waɗanda suke yin abu wanda zai zama kamar ya zama topic. A mai da shi abun tattaunawa wanda za ka ga akwai matasan malamai wasu masu zafi da za ka ga sun mai da abun topic. Wannan abun da suke shi yake taimakawa ba za a daina wannan abun ba. Saboda mace ce ba ta da followers, ba a san ta ba, ba a gane ma wani abubuwan ta ba.
Tana gefe ta haɗu da waɗansu ma wanda za su iya bata wani shawara wanda kai sanda za a yi baka sani ba. Kuma abubuwa sun koma a waya. Sanda za ta shiga ɗaki su zauna su tsara abu, su yi bidiyo su saki, kai baka sani ba. Baka ma sanya aka yi ba. Kuma in ya riga ya tafi, saboda mu mutanenmu, ni vlogger ne. Idan sai dai Allah ya fi mana. Ko ni yanzu in na ga bidiyon da nake zargin za a goge shi da wuri, sauke shi nake fara yi.
Da wuri.
Kafin ma a kai ga in duba in ga me yayi. Ka gane abin da ke faruwa? Ko na ga wani rubutu wanda nake tunanin wannan rubutun yayi hash, za a goge shi da wuri.
Zai ja magana.
Zan sauke, zan yi ko in screenshot ko ne wani abu dai da zan iya. To wannan abun irin wanda za su sauke maka wannan suna da yawa. Yanzu kwanan nan, maka misali, Ado Gwanja ya saki waƙa, ya yi ta da Turanci, sai ya rufe comment section ɗinsa. Sai wani ya je, blogger ne, ya ɗauko waƙa sai ya saka a page ɗinsa, sai ya ce ya rufe comment section ɗinsa, ku zo nan mu tattauna. Kenan kaga ko da goge ta yi, akwai ta a hannun wani.
Akwai ta hannun wani.
So a wannan babin na wannan abin da ake ɗauka ya zafi, ana taimaka musu ne. Su kuma dama tunaninsu ma ba zai taɓa zama irin namu ba. Tunanin mace duk inda take ko daga ina ta fito ba zai taɓa zama ɗaya da na namiji ba. Shi yasa ma Allah ma subhanahu ta'ala da ya ce in aka aure sai ya ce a tsare. Kar a bar su su tafi kamar jahilai irin na da. To saboda ƙarancin tunaninsu, mace tana iya da aurenta yanzu ta ga wani kawai da kasun ba ta ji ya burge ta. Kuma za ta iya hauka ta iya abin da za ta iya yi based on wannan abun. So a wannan babu magana ta gaskiya, in dai ana son mu kanmu da muke ciki a ba mu gudunmuwa, a taya mu mu gyara, to wannan community ɗin na matasa masu zafin.
Masu malamai kenan.
Eh, matasan malamai, ai matasan sun fi zafi.
Eh. Kuma sai na lura akwai malaman kamar su ma haka ake yi kara zube, kowa zai iya buɗe platform ɗin shi ya wa'azin da ya ga dama, ya faɗi abin da ya ga dama, ba
Shi eh ya je abin shi.
Bi ma'ana masu buɗe social media ko kuma ana magana akan
tantancewa ba.
A masu buɗe social media.
su malamai?
Normally ai dama za ka ga 'yan social media ai sun fi, yanzu in babban malami ya tashi zai maka magana akan 'yan fim, zai iya ɗauko ma sakarar gaba ɗaya ya yi maka bayani a kanta, kuma ya gaya maka illolin da yake tafi da wannan abun. To amma akwai matashi, ni blogger ne kamar yadda na faɗa maka, ina kuma tare da mutane da yawa daga malaman da sauran bloggers da sauran kaza da waye, wanda zaka ga akwai wanda zai kira ka ma ya tambaye ka ya ce wanne irin topic zai yi dan ya samu makallata.
To kana ji? Wannan matasan malaman. Zan baka misali da wasu manyan malamai biyu. Zan kuma baka misali da kaina. Lokacin da na fara karatun addini, na samu waɗansu hadisai, in karanta Umdatul Ahkam, na yi Riyadus Salihin, na yi Bulugul Maram. To wallahi kawai sai nake ganin, sai kawai zan iya ga mutum yana tafiya kawai in ga ba daidai yake gudanar da al'amuran rayuwarsa. Ka gane? Sai na samu wani tsauri, wani malami da na yi karatu a gurinsa, ba zan manta ba, shi ya gyara mun aƙida ta, ya ce kai ba haka ake addini ba.
Sun zama extremist a lokacin ka zama extremist kenan.
Eh, Kawai abin nan, ko magana zan wa mutum ya yi abu ba daidai ba, zan mai ne cikin fushi kamar ɗan da ka haifa.
Ai yanzu akan wannan maganar da ya kaga wannan maganar da ya
Masu irin wannan a social media, abin da yake da kyau ka sani shine wanda za ka ga a social media, in tsakaninka da Allah abin da kake so ka faɗa mai so kake ya daina, to wajibi ka mai magana cikin taushi. Ba kamar ɗalibinka ne da yake gabanka wanda kake koyarwa za ka ce kai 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 me yasa kai kaza, baka kyauta ba, kar ka sake.
Tunda yanzu ko ɗanka ne inda ka fiye mai faɗa ka ga ba ma ɗauka yake.
Ko tarbiyyar yanzu sai da soyayya da ja a jikin yawa. Zan baka misali da Malam Isa Ali Pantami. Lokacin yana matashi, matashi yana jin ilimin, yana jin jikinsa, akwai zafi da yi wajen karatuttuka wanda a yanzu wannan karatuttukan ake ɗauko su ake dawo da su suke dawowa kansu. Da kansa sai ya fito ya magana ya ce lokacin muna ta matasa muna zafin kan addini, na ce kaza, na ce kaza, kuma na janye.
Backfiring kuma.
Malam Ibrahim Makari, akwai wani kaset ɗinsa da aka saka cikin satin nan, ni ban ma taɓa jinsa ba sai satin nan. Ya yi zafi har zagi ya yi abin da kaza da zafinsa lokacin yana matashi. In ka ga salon yadda yake karatu a yanzu, za ka ce ba shi ba ne wancan. Duk matashin da ya buɗe social media, Allah ya ba shi wani ilimi ko da cikin ludayi ne, yake so ya yi amru bil ma'ruf, yake so wanda ya ga sun yi ba daidai ba ya gyara musu. Ya ji tsoron Allah, ya tausasa kalamansa, ya kiyaye duk abin da yake cin mutunci da cin zarafin wani. Shari'ar Musulunci ba ta yarda sai ka zagi wani dan ya yi kuskure za ka gyara masa. Wanda kake so ya gane ya yi ba daidai ba.
Ashe shi ya fi cancanta ka masa magana mai taushi don ya gane ai na yi kaza ba daidai ɗin nan ba, domin Manzon Allah ba irin kafircin da bai gani ba. Duk abin da kake tunani za ka ga na kafirci da ɓarna da izgilanci, ba wanda Annabi bai gani ba. Amma Manzon Allah bai taɓa zagi ba, bai taɓa baƙar magana ba. Kai, akwai wanda ma ya ci kwalar Annabi cikin sahabbai. Ya kira sunan iyayensa ya zaga, ka buɗe mana baitul mali mu ɗebi dukiyar mutum da ba ta kaza kaza ba, ya zagi.
A cikin
Umar ya za a cikin sahabbai. Sai na Umar ya zara takwafinsa. Annabi ya ce ƙyale shi. Ku buɗe masa ya ɗebi abin da yake so. Aka ɗebe, aka buɗe masa ya tafi. Yana gudu, yana waige saboda yana tunanin Annabi zai turo waɗansu hanya su kashe shi.
kar a biyo shi.
Wallahi sai da ya isa Makka bai ga komai ba. Wannan ya ratsa zuciyarsa, ya gane wannan ba ɗan adam ne mai ɗabi'a irin ta kowa ba. Lalle wannan annabin ne.
Sosai.
Ya dawo ya karɓi addini.
Wato akan bai da Bari mu koma gun Tage tunda baka sauka ba, za ka sauka ne, ina da wata tambayar.
Zafin kai bai da fa'ida.
Okay.
Da ma sauka mu je.
Kafin sauka. To kaga a wannan babun magana ta dan Allah, su suke taimakawa a wannan babun wasu abubuwan suke faruwa. Idan ka yi duba da jarumai tsofaffi irin na da mata da na yanzu ba iri ɗaya ba ne ba. Yanzu harkan fim ɗin kanta ta koma wani mataki wanda ba irin yadda yake a da ba. Yanzu da an ka ga mace, in ka kalli yanzu zaka gana ta korafin irin bambancin kuɗi tsakanin matan yanzu da na baya. Na bayan zaka ga ba su da kuɗin. Sai daga abin da suka samu suke iya kula da kansu dai dan wannan dai yadda ake tafiya a hankali. Amma na yanzu, ni akwai yarinyar da na sani, ba yar fim ba ne, yar TikTok ne, amma naira miliyan 10 aka bata wani kamfani ta yi musu talla. Za ta yarda a daina magananta?
Ba ta yadda ba.
Da haka tana sane za ta zo ta yi wani abu. Fine, shi ne zai kawo engage, saboda shi algorithm ɗin midiyar gaba ɗaya yana duba ne da yadda ake searching ɗinka, ake sharing ɗin abinka, ake commenting akai, ake liking, ake kuma saving ɗin bidiyon ka. Waɗannan abubuwan yake tattarawa, sai ya sa sai bidiyon ka ya yi tafiyar da wanda ya zo ya zauna ya nutse wani abun ma bai yi ba. Wanda kowanne irin abu da zai samu wannan spot ɗin zai yi tafiyar da baka tunani. To amma rashin wannan spot ɗin shi yake tsaye da shi. Sai a magana ta kamar misali maganan da ya akan fim ɗin Jamilun Jidda. Mu abin da yanzu zan gaya mutane su sani, 'yan fim mu 'yan gasa ne. Ko yanzu na zo na yi bidiyo ni, na tsaya na yi karatu, aka kalla, na ƙara yi aka kalla, na ƙara yi aka kalla, to za ka ga 70% to 90% na 'yan fim sun dawo yin karatu.
Wannan al'adar Bahaushe ce musamman a arewa.
Normally misali, ai kaga wannan wani abu ne wanda wani bai sani, muna ciki, kaga mu muke ciki, mutum bai sani ba.
Ko kasuwanci ne.
So wani lokacin in an yi irin wannan abun ɗin da ko da cewar bai zama 100% ba, dan ba zai taɓa zama mu yi abu ya zama 100% a wajen wanda kake da bambancin fahimta da shi ba. To idan ya kalla cewar percentage ɗin ya fi yawa na alkhairin wannan abun da kai, to da za a yaba, zai taimaka wajen sake dawo da hankalin waɗanda suke yin abun gurin cewa a'a, to irin wannan abun kenan kaza. To wani yana da wata baiwa ma wadda ta ma wuce ta wannan fim ɗin da aka nuna, ko ta wuce ta wannan abun da aka nuna, wanda za ka ga daga baya za a yi ƙoƙari wajen ganin an gyara irin wannan abun. In ka ɗauki kamar Imran S.I. Ashir, kusan da fina-finan shi duka akan irin abubuwan da suka shafi addini yake yin su. Ko in ce da gaba ɗaya ma, dan ban taɓa ganin wani fim ɗin Imran da ya yi shi akan wani abu daban ba.
Imrana ba na suna shi.
Fine. Akwai wani fim da ya Baƙin Zinare, wani wanda Yakubu Muhammad ne a ciki, ina ga da Ali Nuhu ne da waye aka yi shi, irin kamar na ɗan tsohon fim ne haka.
Kamar tarihi haka nan.
Kam eh. To duk irin waɗannan abun za ka ga ba sa samun yabo.
Karɓuwa.
Ka gane abin da ba sa samun irin misali a ce eh wannan abun yayi ko za a ba da gyara. To a sanar da cewar eh wannan saƙon ya je amma ga wani guri da kaza eh.
Kaga irin wannan da kuke yi da shi kuka mai da hankali a kai, sai a encouraging ɗin.
To amma da aka zo aka yi fim ɗin Ali ya ga Ali a wannan lokacin, ina tunanin in ban manta ba ina kasuwar CD a time ɗin, kofi 240,000 kamar aka ce min an bugo first, kuma ya ƙare ba gwarama a time ɗin.
Dubu ɗari biyu a lokacin.
240 a time ɗin.
Wancan watakila ba sai da 100,000 ba.
Na ga ka gane abin da ke faru, aka zo aka yi irin su Ana Wata Ga Wata, aka yi fina-finai waɗanda duk fim ɗin da aka soka sai ya fi tashi, wanda ba a soka ba sai ya zama a ƙasa.
Ba a magana shi.
Ni kuma iya fahimta na, idan kamar yadda ya faɗa, mutum wanda ya kauce hanya daidai yake da mahaukacin raƙumi a jeji, ko me shi sai dai ya lallaɓa shi ya shawo kansa, ba zai ɗaga masa sanda ba, sai dai a yi 'yan dabaru da za a iya shawo kansa. Saboda a cikinmu akwai waɗanda yanzu ba za ka iya tara ra'ayinka da nasu ya zama ɗaya ba. Kuma fim ɗin nan yanzu akwai fim ɗin da aka yi wanda Da Hausa duk aka yi shi complete, amma ba 'yan nan ba ne, 'yan kudu ne. Kuma yanzu duniya tana web 3, abubuwa suna kan media, suna kan kaza, wanda yanzu za a sako abu ka zo ka ga mutanen da za su kalla ka yi ta mamaki, wanda kuma idan mu yanzu muka yi shi ma ba zai samu wannan spot ɗin ba. Ka gane abin da ke haka? A wannan babin a guri biyu muna samun rauni a nan. Zan ƙara ma na uku da kaina. Akwai wani fim da na taɓa yi da daɗewa, na fito a ɗan daudu. Ka gane, ina fitowa akwai wani abokinmu ne ma haka, irin matashi ne, ina harkar malinta. Ya kira ni ya same ni, "Wane, eh, ka ai na ga wani abun ka na yi mamaki." In dai taƙaice maka kar in ja ka da nisa, har yau ban sake sha'awar yin wannan abun ba. Based on ko ba don ko ba, ina tunanin na farko ina jin nauyinsa, ina jin kunyar shi, kuma na yadda yana so na.
Yana son ka. Kawai sai ce yayi mamakin.
Ya yi mamaki da ya gani wani ne a ɗan daudu. Abin da ya fara cewa, ya ce, "Yanzu kai in babanku yana da rai ya ga fim ɗin nan?" Na ce, "Wallahi faɗuwa zai." Ya ce, "To ka kiyasta yanzu ma ya gani."
Ya gani, eh. Tunda da ƴan uwa da.
Ka gane, na ji abun a raina bai min daɗi ba ni ma. Ka gani kaɗai a kaina na yi deciding ba zan sake yi ba, amma wani bai sani ba. Sannan kamar akwai magana nake son faɗa ban faɗe ta ba. Waɗannan yanzu akwai malaman da da yawa har shi muna haɗuwa a live, yanzu ne ma muka rage haɗuwa mu tattauna sosai akan irin abubuwa da suka shafi rayuwa da kuma abubuwan da muke ciki a yanzu. Abin da ni nake so misali mu mai da kai a kai shine, idan aka ce kawai an mai da kai kai tsaye direct akan sukar fim, to akwai ta gaba da ake zuwa wacce ni ban yi fatan a zo ta ba. Kuma in aka zo ta ɗin, kamar wanda ya kafirce ne. Yanzu musulmin da ya fita daga musulunci sai ya tafi, ba yaƙan musulunci ya tafi ike yi ba, tunda ka san ko a wani abin kiristoci suna zargin mu cewa in mutum ya shiga musulunci ya fita ana sa a kashe shi ko wani abu.
A kashe shi.
Amma kaga shari'a tana da dokokinta, sai wanda ya fita kuma yake son ya yaƙi abu ya fita yana shigar da wasu sirrikan abin da su akwai abubuwa, akwai wasu dokoki dai na malamai ne zan dora inda na wannan.
A lokacin lokacin yaƙi ne.
So kaga yanzu da yawan yan fim da sun zo suna program da sai ka ji dan fim ya ce maka, "Ai muna yi ne domin faɗakarwa da kaza." Sai yanzu aka koma kawai zai ce ma shi sana'a yake yi.
Ya daina magana shi faɗakarwa saboda yana ganin wannan faɗakarwar da ya ce yana challenging malamai, suna ganin ya za a yan fim su ce su ma faɗakarwa suke.
Yana ganin cewar ita take ma ja mai matsala. Kuma ita take, yana ganin ita take ja masa matsala. To idan aka ci gaba da wannan, ka gane abin da ke faruwa, still gyaran da ake so a samu din ba za a same shi ba. Ka fahimci abin da ke nufi? Idan an ci gaba da matsawar, ai ta matsa, ai ta matsa, ai ta matsa, maimakon a dawo a haɗu a guri ɗaya mu zauna mu ga cewa mu ina muke yin kaza, ina ne ba daidai ba, ina ne kaza, sai ya zama kuma an ƙara farraka wasu, saboda akwai waɗanda yanzu mutum nawa ne a cikin fim ɗin wanda wani ma da yawansu suna nan ba musulmai ba ne ma, ka sani?
Kaɗan suke jira. Akwai su da yawa.
Wani sai shi da ta haɗa ka da shi zai gaya ma ga Hausa a bakinsa ga komai, ya ce maka shi ba musulmi ba ne ba ko wani abu ko kaza. Wani kuma dalilin fim ɗin ne ma zai sa ya musulunta saboda yana so, yana ganin kar a kyare shi ko kar a kyamace shi ko wani abu makamantansu irin haka. So gaskiya dai a wannan abun dole in dai so ake yi a gyara ɗin. Duk da zan koma maka magana ita kanta tarbiyyar da yadda ta taho da yadda abubuwan muke kallon su, mu muna zama a lunguna.
To kafin nan bari in tambayi malam shi haramci yanzu fim ɗin nan, malam, naka a fassara da fahimtar ka, shi haramun ne fim ɗin ko kuma ba haramun ba ne, musamman Hausa fim?
Yawwa, To a kan yau akwai malamai da suka kasu biyu. Zan ba da misali, shekarar ta gabata akwai malamin addinin da ya fito ya ce fim haramun ne. Sai ni da shi mun tattauna, haɗuwa muka yi da shi, sai na mai tambaya. Abin da ya buɗa mun ya gamsar da ni kuma ina kai. Ya ce dalilin da ya sa ya ce fim haramun ne. Ya ce bai samu wani dalili daga Ƙur'ani ko hadisi da ya ce fim haramun ba ne. Ya ce babu wannan. Kuma ba mai kawo masu dalili shine har manzo Allah ya karɓi annabta ya gama babu shirin fim. To, sannan kuma addinin Musulunci duk da ya yi hani ko nuni akan abubuwan da za su iya zuwa gaba in zamani ya zo ƙarshe, amma babu maganar fim. Sai ya ce ya kalli waɗansu abubuwa a cikin fim waɗanda suna kan haramci, wanda gyaran su abu ne mai wahala. Ya ce yau in zan hau mumbari na in ce 'yan fim kun yi kaza, kun yi kaza haramun ne, kun yi kaza haramun ne, ku daina kaza haramun ne, a daina kaza haramun ne. Ya ce kusan za ka ga abin da ya rage a cikin fim ɗin ƙalilan ne. Ya ce wanda inda za a iya cire waɗannan abubuwan a gudanar da fim ɗin, Yace mawuyaci ne ka ji an ce fim ɗin haramun ne, saboda an kiyaye duk wani haƙƙi na shari'a. Yace amma duniya ba wanda yake shirya fim ka faɗa min ya kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Ya iya kiyayewa, kai zai ce maka ma zai yi asara. Daga cikin abin da ya faɗa min, ya ce akwai cuɗanya tsakanin maza da mata. Yace kuma duk inda cuɗanya tsakanin maza da mata, musamman waɗanda ba muharramai ba, ta yi yawa, ya ce za ka samu ɓarna da yawa a nan. Su kuma mata dama Allah ya ce wa ƙarna fi buyutikunna wala har zuwa ƙarshe. Allah ya ce su dama mata su zauna su kasance cikin gidajensu, kada su yi fita irin ta jahilan mata na farko. Su zauna gidajensu, su tsai da sallah, su yi ibadarsu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai ce to wannan cuɗanya, ya ce ba za su iya ba. Ya ce cikin fim akwai shiga da mata suke yi wanda na faɗa ɗazu. Ya ce wannan shigar, ya ce akwai haramci a cikinta. Domin ko ina son abu, in dai Allah ya hana, ko da zan ci gaba da yin wannan abun, to a raina ya dace na ji cewa haramun ne. Idan ina yin abun saboda ina so, ko kuma wannan yana zame min sanadiyar samun kuɗi, kuma na san haramun ne, amma a raina ina yi kuma nake jin cewa daidai nake, to imani fa ya tafi kenan. Dole in kana yin abin da yake saɓon Allah ne, ba daidai ba ne ba, a ranka kana jin cewa fa kana yin abin da ba daidai ba, kuma kana fatan Allah ya baka damar da za ka shirya, ka daina, ka tuba kafin mutuwarka, to wannan shine yake nuna burbushin imani. To amma yau ka samu mutum zai shirya fim, sai ka kawo mai gyararraki cewa misali cuɗanyar maza da mata, shigar mace a cikin fim, abin da za ta faɗa, mace ta fito cikin fim gashinta a waje ana gani, wanda Manzon Allah ya haramta. Mace za ta yi fim saboda wani acting da ake so ta yi, a sa ta ta saka gashin nan a kanta, wanda Manzon Allah ya ce la'anallahu alwasilata wal mustawsila. A cikin wannan magana Manzon Allah ya ce wadda ta miki kitson ƙarin gashin ma, ita ma tana cikin tsinuwar. Duka irin waɗannan abubuwa ɗin Wani in ka mai bayani sai ya ce ai in muka duba zamani ba za, in ana maganar addini.
ana iya samun su. A ni zan iya cewa yanzu a sana'o'i da yawa, yanzu kamar siyasa, ana cuɗanya mace da namiji, duk waɗannan abubuwan da ka lissafa ana iya samun shi a siyasance. To za a iya cewa siyasa ma haramun ce?
Ai duk abin da yake haramun. A'a, ai shi yasa na ce maka malam ma bai ce fim kai tsaye haramun ba ne.
Shi dalilan shi
Ya ce waɗansu key point ya ɗauko a cikin fim wanda ya yi imani gyaran su ne abu mai wahala. To ka san ita kuma dama fatawa addini tana ma tafiya da zamani. Yanzu ba za, yanzu fatawar da aka yi shekara 200 ba, in ka kawo ta wannan zamanin za ta zama ɓarna.
Ɓarna ce.
Saboda haka dole malaman addini za su gyara, shi ne amfanin ilimin. Ba siyasa ba ma kaɗai, hatta kasuwanci. Akwai kasuwancin da za ka ga mutum, kasuwanci ne ma na mata. Wani yana kasuwancin da kafin namiji ɗaya ya shiga shagonsa, mace 10 ko fiye da haka ta shiga. Abin da addini ya ce shine ka kiyaye mu'amalarka da waɗannan mata waɗanda ba muharramanka ba ne. A cikin siyasa akwai cuɗanyar maza da mata, amma wannan bai sa saboda siyasa ba fim ba ce, malamai kuma su ce siyasa ta halatta. Siyasa halal ce a addini, don ita tana da tushe da asali a addini. To amma da zamani ya zo ya shigo da mata cikin addini, wannan shi ma yana nuna ɓarna misali na cuɗanyar maza da mata, kuma bai nuna cewa sun yi abin da yake daidai.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.
Ka san a nan, afuwan, dan ce wani abu da yawan in za mu fito maka da abin da kowa yake ransa, kusan kaso mafi rinjaye abin da ake gani shine idan yanzu laifi ya zama na akwai shi a gidan kowa, to nasihar ya kamata ta zama levelin ka iri ɗaya da ta kowa. Amma idan ka ware wasu, ka gane, ka ce su kawai a karan kansu kawai akan wannan mutanen za ka yi magana, to su ma mutane ne. A ciki kana iya samun ka samu mai addinin, kana iya ka samu mara addini, kana iya ka samu mai fahimta, kana iya ka samu mara fahimta. Sai ya ga cewar a to ya shi kaɗai yake yin abu kaza, can ana yin abu kaza, can ana yin abu kaza, can ana yin abu kaza, kuma can ɗin nan zan ganka a gurin kaje a yi da kai, a yi harkokin nan da kai, wannan abun ma ya haɗa mu tare mu je mu yi.
Gaskiya.
Sai kuma mutum ya zaro jiki, sai ya zo ni iwaro ni, sai ya ce zai mun tsirara, kana ga zai bari?
Yawwa.
To wannan matsalan shine abin da misali yake kusan 80% gaskiya.
Shi ne yake damu.
Ka gane abin da ke faruwa, yake wa 'yan fim ɗin yawo a rai cewar in an tashi yanzu iya 'yan fim ɗin ake warewa. Ka gane abin da ke faruwa? Sai a ce a kansu za a yi magana da ko wani abu ma zaka ga kazafi ne. Wani abun zaka ga kawai ana tafiya ne. Akwai wani abu da na ni duk yara na da nake tare da su sai na hana su tunani a kai. Ka ga rayuwar mutum, akwai randa na posting hoton matana, mun cika shekara ɗaya, sai na posting ɗinta irin shigar da ta yi in gurin taron Arfa ta je, ba shari'a ba ta hana ba, domin ba wani abu na tsaraici da ya fito a jikinta, fine ko wani abu. Amma an yi min comment ya kai 5,000, amma sama da 3,000 da masu ce min wuta zan shiga, da masu ce min ai nan gaba ma za ta fito ta yi kaza. So sai ni da na zauna na karanci abin, sai na duk wani wanda ke zagaye da ni sai na hana shi tunani wa wucewa mutum gona da iri. Misali, sai yanzu na yi ashar, sai ka gani, to kaga akan ashar ɗin da na yi magana akan ta zaka kira ni, dan ita ka gani, ita ka tabbatar. Amma kawai daga wannan ashar ɗaya ka ce ai ina shan giya, ai ina kaza, ai ina kaza, saboda me? Ai wanda ya yi ashar fasikanci yayi, to da wanda ya sha giya da wanda, ka gane irin abun? So kaman wannan shine, ban sani ba ko akwai wani abu da aka faɗa, amma wannan abun
Ai shi malam ba ƙarasa bayanin shi yake ba, kuma bayanin shi ba shi ne yake yi ba. Ya yi tambaya wa wani malami ne shi ma yake ba shi.
Zan zo nan kuma akan wannan gabar kan mu wuce.
Zai zo.
Zan so in ce wani abu a taƙaice.
A eh kan mu wuce. Okay.
Ita wannan maganar da kai tana da muhimmanci. Cewa laifin nan da ɓarnan nan kowa yana yi, kuma kowa akwai a gidansa. Me yasa ta fi tattara a kan 'yan fim?
A'a, ba ka san magana.
Aka fi eh.
Abin da yasa, a'a, magana tana da, ka san a magana ina da hannu. Maganar ita ce kamar yanzu misali a asibiti akwai wannan, misali a guri a makarantu akwai kam na NYSC take ko akwai a kaza, akwai a kaza, akwai a kaza, akwai. Ka gane abin da ke faruwa? Abubuwa da musamman yanzu in muka ɗauki kamar siyasa, tunda za mu ce kamar abin da ya shafi asibiti ko wani abu, abu ne wanda baka iya ka gan shi a waje an watsa ko wani abu, sai dai abu ne wanda yake private, amma na siyasa gashi a fili a zahiri.
Lafiya ce ake nema. Shi fa malam ya fuskance ka, shi sa yake so ya
Eh, a'a, ai ka san maganar.
Ka fahimce shi ko?
Gane?
Ni ma na san na gane.
Yawwa, eh. In aka ka san maganar in ta koma cewar laifin akwai a gidan kowa. A'a.
Shi ma wani abu ne daban.
Yawwa.
Ai mai fassara daban kenan.
Yawwa, shi wani abu ne daban. Maganar ita ce, misali ma ɗaya kawai tak. Za ka tarar da mutum malami ya fito zai wanke ma ɗan siyasa tas. Wanda mu a abin da idon mu ya gani da aikinsa ɗin, kamar yadda muke yaɗawa a duniya shi ma yaɗawa yake yi. Ka gane abin da ke faruwa? Tunda ka ga dai akan maganar duk inda za a je a dawo ɗan fim, matsalar ta farko da za a fara ƙalubalanta shine yaɗawa.
Yaɗa. Bari in ba malam wani misali guda ɗaya da na ga abun da ya faru recently da Momi Gombe ta yi masallacin nan. A wani malami ya ce fasika ce, Allah bare karɓa aikinta ba. Ya fito a wasu suka yi mai martani, har ya fito ya wannan, sai ya ce eh, fasika ce saboda ya ga ta gaisa da wani kuma ta sa kaya na tsiraici, wannan ne dalilan shi. Ya ce kuma aikinta in dai ba a wani abu ta karɓa ta samo kuɗin ta zo ta kawo masallaci ba. Bare ba sai na duba a siyasa da yawa mutane suna zuwa 'yan siyasa su yi ayyuka irin wannan. Baka taɓa jin malami ya ce ai wannan kuɗin na 'yan siyasa, tunda an ce da 'yan siyasan da musamman na Najeriya za su ci kuɗin talaka su zo kuma su yi aiki, kaga talakan suna bin su, su raba abinci, su gina masallaci, su ba malami ɗaya da ya taɓa cewa wannan malamin, wannan ɗan siyasa da kuɗin haramun yi da kuɗin sata yi. Sai ya buɗe ma wani malamin masallaci a zo ana Murna, ana kaza. Amma 'yar fim ɗaya da ta yi masallaci ɗaya, kaga yadda abin ya zama cece kuce. So shi ina ga wannan a dunkule yake so ya baka wannan bayani.
Abin da yake faruwa shine siyasa da fim dukkansu influence ne, kuma abubuwa ne da suke da tasiri cikin al'umma. Ita siyasa harka ce da take da alaƙa da shugabanci, amma 'yan cikinta suna yin wani abu da yake kamanceceniya da na 'yan fim misali. Amma tasiri da shahara da ɗan fim yake da shi a cikin kowace al'umma a matakin duniya ba nan ba, ta bambanta da ta kowa. Saboda ɗan fim ne zai yi acting, misali a Kano aka yi fim ɗin, duka duniya za su gani. Wato a tsari abin da yake akwai, kai da Allah ya maka, la'alla kai ran kana zaune, wani yana nan shi tsawon shekaru burinsa kawai ido huɗu da kai. Wani ya ganka kawai ko da wucewa kai abin hawa ko zuwa ya zauna zai ce na ga wani.
Akwai wani yaro haka ya ce min da mawaƙi ne ya yi suna, ya ce da in ya zo studio na yake zama a ƙasa tun safe. Kawai ga na zo na sauka daga mota na hau ofis ya ganni na da na wuce shi sai tafi gida da ƙafa.
Shi ya shi kawai shi ya Ba ma ya ma magana ba.
ba ma ya mun magana ba.
To la'alla kana tunanin kana da wani influence, matakinka ya kai wani waje, amma ba lalle ƙwaƙwalwarka ta iya hasko maka zahirin influence ɗin da kake da shi ba da kuma irin tasirin da kake da shi ba. Akwai abin da yau idan ka zo ka kai sama da mutum dubu kaza za su ɗauki wannan abin kuma zai musu tasiri, saboda kawai kai suna ganin ka ne a matsayin wani role model ɗinsu kuma kana influence ɗinsu da sauransu. To duk wanda yake irin wannan matakin ya fi kowa fuskantar ƙalubale. Me yasa annabawa suka fi kowa fuskantar ƙalubale? Saboda a shekarun baya babu abin da yake tasiri sama da addini. Lokacin da annabi ya zo ya fara da'awa, an fara mai wahayi na addini, amma ba a ba shi dama ya bayyana ba. Matarsa kaɗai, Nana Khadija, ita ya fara faɗawa ga abin da ya faru da shi, sai abokinsa na kusa da shi Sayyidina Abubakar. Sai irin na kusa-kusa da suke abinsu, to ka san duk abin da ya wuce mutum uku, mutum biyar zai, sai ya fara fita garin Makka ya fara yawo. Ai Muhammad ya zo da wani sabon addini, ya ce wannan gumakan ma da muke kaza. Lokacin da Allah ya ba wa annabi dama ka fito ka fara yaɗa addinin, a ranar aka fara dukan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gaban Ka'aba wani ya ture shi. Ka fahimta? Annabawa waɗansu an kashe su wasu dalili shine a wancan lokacin ko su a karan kansu abin da suka ɗauka shine ai mun yarda cewa za a turo annabi, amma a rasa wanda za a turo sai wannan mara galihu wanda maraya ne, bai da uwa bai da uba, ga 'yan kasuwa cikin mu ga sarakuna. Dalili a wannan lokacin ita kanta annabtar kowa so yake ta zo a jininsa, a tsatsansa, a waye, ka fahimta? Saboda haka a wannan lokacin ba wani tasiri da ya wuce addini, kuma ba wai addinin musulunci ba, kowa kawai a lokacin nan addini addini.
A ko na gargajiya.
Yau amma yanzu ka je ƙasar Indiya, su ba su da wani abu ma da yake kawo musu kuɗi da ya wuce fim. America suna yin fim. Saboda haka yanzu tasirin da wani ɗan fim yake da shi da kuma abin da zai faɗa ya ratsa cikin al'umma. Wani malamin addini in zai shekara 10 yana faɗa ba zai yi ba, wannan tasirin ba zai ratsa ba haka.
Yawa to Eh, amma again, sorry.
Ka fahimta? Shi yasa
Amma kar ka tsaye da malam, ina so akwai magana da ya ɗauko ta haramcin fim ɗin nan, mu bari ya jira sai mu shiga wani layi.
To.
Mu bari ka ƙarasa. Ka fara bayanin hujjojin da ya bayar wanda ya gamsar da kai cewa abubuwan da ake a fim kamar su ne za su haramta shi.
Wato abin da yake magana shine content ɗin cikin fim. A taƙaice content ɗin cikin fim shine ya ƙunshi abubuwan da Allah da manzo suka yi. Yanzu zan baka misali. Cikin Suratun Nur, Allah ya faɗa wa manzo cewa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma har zuwa, saboda aya ce mai tsayi. Allah ce ka faɗa matan muminai. Shi wannan sharaɗi da ke ma yana da wuyar kiyaye. Allah ce ai ka faɗa matan muminai. Dan ba kowa ba ne a musulmi ya zama mumini. Allah ya san abu ne wanda iya matan muminai ne za su iya.
Su rintsa idanuwansu daga ganin abin da Allah ya haramta musu. Wa yahfazna furujahunna, sannan su kiyaye farjojinsu daga zinace-zinace. Sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna. Wannan shine point ɗin ma da yake so. Kada su kasance masu bayyana kwalliyar da suka yi, illa ma zahara minha, sai dai abin da ya zama dole ya bayyana daga wannan kwalliya ɗin. Da ya kawo wani wannan gaɓar, ya ce ba wani nau'in kwalliya mai kyau ta jan hankali wadda ba a yin ta cikin fim. A cikin nan Allah ya lissafa waɗansu mutane keɓantattu wanda su kaɗai halatta su ga kwalliyar mace, cike da mijinta da mahaifinta da wan mahaifinta, ƙanin mahaifinta, ‘ya'yanta, ‘ya'yan mijinta dai da sauransu, mata ‘yan uwanta. Sai aka ce awi tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal, ko kuma wani tsoho tukuf wanda bai da sha'awa a cikin maza. To yanzu ma za ka ga tsoho ɗan shekara 80 an ce wa wata yarinya 'yar shekara 10 fyaɗe. To kaga shi yasa ɗazu magana da nawa in ce maka ita fatawa tana tafiya da zamani. Yanzu misali, alal aƙalla misali shekarun baya can, iyayenmu na can da da kakanni, wani da ya shekara 60, to kuma shi tsakaninsa da matarsa sai dai zama da tarbiyyar yara, komai ya riga da ya ƙare. Amma yanzu za ka iya samun, ko kwanaki na ga wani tsoho ko a Bauchi ne ko a ina an mai bidiyo.
Shekara 80 ma.
Yawwa, wai shekararsa 82 ya wa yarinya 'yar shekara 11 fyaɗe.
Aure ya
To kaga shi kansa yanzu wannan da aka ce tsoho, iya dai sanin mu duk wanda aka ce a shekara 80 ai ka kai tsufa.
Ai daga 65, daga 60 ɗin nan ma.
Ya kai
Yawwa. To amma yanzu nan kuma Allah ya ce tsoho wanda ya tsufa wanda bai da sha'awa cikin maza, ya halatta ma in mace ta yi kwalliya in ya gani babu laifi, babu tsawa a kai. To amma yanzu kaga ɗan shekara 80 ɗin nan ka saka shi a ciki. To kuma yanzu ba kowa yake kaiwa shekara 100 ba. To kaga ayar ba za ta daina aiki ba, amma wajibi kuma a yi applying ɗinta ta hanyar da ya dace. Saboda haka yana ganin cewa mace kaga dai in ka faɗa wani zai ce, ah to mace za ta zo busu busu ta yi harkar fim ko da wani irin abin nan da sauransu. Amma abin da shari'a ta ce shine bayyana kwalliya. Mace za a mata makeup, za a yi ɗinki mai kyau, mai sheƙi, mai ɗaukan jiki wanda zai fitar da jikinta na jan hankali. Shine ma abin da ake yi a yi fim. Nuna tsiraici, cuɗanya. Sannan misali yanzu zan baka a addini akwai wasu adadin kwanaki wanda bai halatta mace ta yi tafiya a cikinsu ba, ba tare da muharraminta ba. Muharramin nan nata ya kasance mijin muharram, duk mun san me muharrami. So irin wannan dalilai su ya haɗa mu ya ce yau idan da zan hau mumbari na ce 'yan fim su tsame waɗannan abubuwa su yi fim. Ya ce kai za ka iya samun mai ma martani ma a ciki. Ya ce kuma wanda zai ma martanin nan ba zai duba abin da ka faɗa. Allah ne ya ce a kiyaye shi. Manzon Allah, kaga yanzu misali sa kaya masu ɗama jiki su fito da tsiraici. Manzon Allah ya hana, Allah ya hana. Cuɗanyan nan ta maza da mata Allah ya hana, manzo ya hana. Mace ta yi kwalliya ta bayyana ta duniya a gani, Allah ya hana, manzo ya hana. Bayyana gashi a filili ko ƙarinsa ko abin da ya kama da hakan duka ka fahimci irin wannan. Amma ba wai ana magana ainihin tsara labarin fim da kuma saƙon da yake cikinsa ba. Idan aka tsara fim da saƙon da yake cikinsa wanda yake da muhimmanci, in an kiyaye waɗannan haƙƙoƙi na shari'a da duk abin da Ƙur'ani ya yi hani da hadisi ya yi hani, ina tunanin malamai ba za su fito kai tsaye su ce haramun ba ne.
fim haramun
To saboda haka ni ma ina ganin cewa in za a kiyaye waɗannan haƙƙoƙi na shari'a a cikinsa kuma a yi fim ɗin, ina ganin ba zai zamanto an samu wannan ƙalubalen da ake fuskanta daga malamai ba da kuma sauran al'ummar gari ba.
Kai tage me fahimtar kan aka ce fim haramun ne ko ba haramun ba?
Zan ɗan cewa na yawa.
Za ka ƙara bayani?
Ka gani mutumin Haɗeja ne. To amma a Haɗeja tsawon shekaru mu da muka taso. Saboda gaskiyar magana mu wani gari ne wanda addini ya yi tasiri. Kawai da mu lokacin muna yara muna kawai an ce ga ɗan fim, to kawai ana nufin ɗan iska. Eh, kuma har yanzu akwai yankunan da suke da wannan aƙidu da ɗabi'u, amma kuma wannan bai hana a tari ɗaruruwan mutane in ka zo a kalle ka.
Ka fahimta?
Amma kawai a ransu suna ganin To wannan ba ganin aƙida ce da malamai, wannan narrative ne da malamai suka dinga yaɗawa aka za a ce mutane suka yarda da shi.
Amma da yawa yawwa an gina akan wannan aƙida ɗin kawai. Eh, a ai ka san
Musamman kamar yadda ka faɗa, matasan masu wa'azi, malamai da masu tsauri da kawai automatically yanzu da ka bada hujjojin nan duk na fahimta, amma wani kawai zai ce ma 'yan fim 'yan wuta ne ma, automatically ya sa su a wuta ko kuma haramun ne abin da suke
Eh, a ai ni na yi magana. Abin da na ce shine duk wanda zai yi nasiha ko wa'azi, Allah ya ɗora maka haƙƙi wanda za ka yi masa wannan nasihar. Misali, ni ne na zo social media na ga Ayatollah wani abu mara kyau wanda ba lalle yanzu zan iya mai DM na cewa na kaza, ba wanda ya san min, ko da dai bai gyara ba, ina ga dai na sauke wani haƙƙi na ba.
Ka dai ka fita haƙƙi
Amma in ban da contact ɗin da zan magana, zan zo na yi magana da shi, ina tabbatar saƙon zai isa. To daga lokacin da na ɗaura niyya na zo zan yi magana a kansa, to yana da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kansa. Haƙƙin shine nan masa adalci.
Adalci.
Da abin da zan faɗi a kansa, kar na faɗa mai mummunar magana da na tabbatar ni in ka faɗa min, ko da na yi abin da bai dace ba, ni yanzu ɗan adam ne, zan iya yin ba daidai ba, kuma a raina na san ba daidai ba ne, kuma ka yi zuwa ka faɗan gaskiya. To amma kar ka faɗa min abin da zan ji cewa ka wulaƙanta ni, ka sosa min.
To me hukuncin wani malami da na gani, dattijo ne shi, ba za mu ce mai matashin malami ba ne. Recently da 'yan fim ɗin nan kamar waɗanda suka je Abuja da sauransu da suka dawo, sai ya ce 'yan fim 'yan luwaɗi ne, mazinata ne, abin da dai zan iya riƙewa kenan.
Na gani, na ga maganar.
To yanzu 'yan fim suna da haƙƙi a kan shi, me hukuncin wannan a addinance?
Eh, ya fito ai daga baya.
Ba su ba Eh, amma ya ce wani dalili ne ya bayar cewa ai akwai wani ɗaya a cikin ku Amdaz ya ce 'yan luwaɗi ne, ku 'yan fim ne.
Ya yi magana. Yawwa. Ya ce akwai ɗaya daga
Shi ne wannan hujjar shi kawai ya isa ya riƙe ta.
A'a, ai a addini ba ma malami ba. Kowaye ya jefe ka da wata kalma wadda kake ga ka barranta da ita, shari'a ta baka dama in za ka iya zuwa ka nemi haƙƙinka a wajensa na shari'a. Amma shi abin da ya ce shi ne, abin da yake faruwa yanzu, shi ya sa aka ce ko cutar da kai za a yi yau, ba za a samu nasara ba sai an haɗa baki da na jikinka. Yau in wani wanda yake da alaƙa da kai aka samu haɗin kansa wajen durƙusar da kai, za a fi sauƙin samun nasara. Yau idan ina da aboki sai in samu matsala da shi, sai ya fito social media ya faɗi maganganu a kan ko duniya ta san tare Tare kawai mutane za su gamsu, ah to ai an san su tare, abokinsa ne.
Maganganu a kanka da sirrinka ne.
Amma
Ɗan ku ne.
Abin da ya faɗa kowa ya abin da ka fahimta?
kaga kamar yanzu kamar wannan maganar da Alhaji ta ya faɗa akan wannan malamin. Wato wani abu ne guda ɗaya shine kamar dai abin da duk muke magana a kai. A matsayinsa na malami kuma na babban mutum wanda yake da 'ya'ya, wanda da yawa daga cikin waɗanda suka yi wannan tafiyar ya kai mizanin uba a wajensu. Wanne saƙo yake so ya isar da wannan faɗa musun 'yan luwaɗin? Dalili ɗaya. 'Yan gurin a taron siyasa suka je, wanda wannan taron siyasar da suka je wani abu ne wanda yake da bambanci da ra'ayi. A yanzu haka akwai mutanen da suna son shaiɗan kuma shi suke ma dukkan wani ƙarfinsu ma akan shi suka bayar.
Yaɗa shi abubuwan su.
Kuma da za ka haɗu da shi sai dai ka yi mai nasiha in ka samu dama. Misali sai ka ga Bahaushe kamar wani da ya taɓa fitowa a TikTok, ɗan jahannama. Ka ga ɗan jahannama, ka gan shi ko da wanne kalar yare ne ko wanne irin mutum ne shi, ba ka da ikon munana masa illa ma ya baka tausayi, ka jawo hankalinsa wajen ya kama hanya madaidaiciya.
Neman mai tsira ba.
Kuma shi a iya tunaninsa yana kan hanyar da yake gani a daidai yake.
Akan daidai.
Misali yanzu sai aka ce waɗanda suka je suka bi wani tsagi na siyasa suna jin cewar ra'ayinsu ne ko suna ganin cewar sunan ne suke ganin akwai wata dama ko wata mafita da suke ganin ko mafitar kansu, ko kuma suna ganin cewar akwai wani abu da suke sa ran za a iya yi a nan gaba. To kaga idan ya fito ya waccan maganar, wanne saƙo yake so ya isar? Wanda kaga a cikin malamai akwai waɗanda wannan jam'iyyar suke wa aiki. To me yasa ba zai fito wannan magana?
Bai ce wannan
Saboda shi ma ai kaga yanzu Bello ya taɓa fito, ya fito ya irin waɗannan maganganun. Ka gane abin da ke faruwa? Ya ce mutum kaza akan irin luwaɗi da zargi irin wanda Amdaz ya yi.
Amma bai mai martani ba.
Nashi ma na Bello ya ma fi yawa maganganun akan irin wannan. Amma misali yanzu da kaga idan da zai haɗa, ina son kai ka wani abu ne guda ɗaya, abin da ni a sani na da makasudin wannan tattaunawa tamu shine mutane su rinka fahimtar cewar wannan kuɗin goron da ake su ma a karan kansu mutum ya koyi adalci. Ka gane abin da ke faruwa?
Ai duk wanda yake wato musamman malami na addini.
Ya san yana daga cikin
Yanzu kaga akwai wani abu guda ɗaya, sorry, da nake kwanaki muka yi magana da wani. Yanzu misali, kana da ilimin addini, kana da nauyi in kaga an yi ba daidai, kana da hakki in kaga an yi ba daidai ba ka yi magana. Da kuma in aka yi maka tambaya za ka amsa, za ka ba da hujjoji a cikin Ƙur'ani da hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sai ka tarar da wanda wani fatiya mai kyau ba zai iya kama ba.
Shi yake
Sai ya zo ya munana ya zafafa ka wani, kuma sai ka ce mai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Na farko ba zai faɗi alherin ba, kuma ba zai shirin ba.
Amma zai ce kuma aka ga kana Manzo Allah ya ce ya ga aka ga kana barna ka yi hani.
Wanda a cikin abin akwai wanda zaka tara yanzu zai zo ya faɗi abu. In kai masa tambaya a cikin abin ka ce amma abu kaza me yake nufi, ko kuma a'a in kai a alwa kai a sallah da zaka bata in kai mai tambaya ba zai iya gyara maka ba. Kaga zai zama ita sallah a gurin za ta zama common ne saboda kullun ake yin ta.
Yin ta ake.
Kaga ya kamata mutum ya ita za a fi sani fiye da komai, saboda ita kullum mutum yake ta.
Biyar. Fiye da komai.
To a cikin sallar in kai mai tambaya ba zai iya amsa ba, amma in ka ce mai ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ba zai faɗi alkhairin ba kuma ba zai shirin ba, kuma bai da hakki a kansa na ba da fatawa ko na ba da ko ma na jan hankali ne, in dai ba wai mu'amala ta haɗa ka da shi ba.
Tunda iliminsa bai kai.
Tunda iliminsa bai kai ba.
Gaskiya.
Ka gane? To wannan kamar wannan abun ne muka haɗa da wancan. Kaga idan har da gaske zai yi, in dai dan yan fim sun je gurin wani ɗan siyasa ne, to kamata ya haɗe. Shi ne abin da mu muke magana kai, ka fahimta, ba wai irin kaga ni na san ka farin sani, kai san ni, muna mu'amala, na san yadda ake tafiya. Da yawa akwai matasan malamai da muke mu'amala su, akwai wanda ma na sha in jawo su ma su zo su ma ga yadda ake fim ɗin, saboda ni zai ga shi bai ma sanya ake yi ba, amma yana da abin faɗi.
Behind the scene kenan.
Fine, zan ce zo ka gani.
Kaga behind the scene.
Mutum ya zo ya gani. Ka gane abin da ke faruwa? Wani zai rage zafinsa, wani ma zai ga to ai ba ma nan ya kamata ma kai tsaye da a yaƙa ba, akwai wani guri da ya kamata a yaƙa kafin a taho nan ɗin. Ka gane abin da ke faruwa? So kamar wannan, kaga idan aka tashi yanzu sai ɗan fim ya ji malami ya hau kan mambari ya ce masa ɗan luwaɗi, ɗan kaza, saboda ya je waccan jam'iyyar. To ya kuma malamai 'yan nashi su ma da suka ji kuma su ma tunda da aka tashi kaga Amdaz bai ambaci sunan mutane ya ware ba, shi ba Bello ya da ya tashi maganarsa bai ambaci sunan wasu mutane ya ware ba. Musu adalci muke so.
Ai ka bar maganar malamai 'yan uwansa ma, su kansu 'yan fim ɗin a karan kansu. Musulunci ne ya ce in ka zo ka ga mace da namiji suna zina, idonka da idonka su. To ba ta kai ka je kotu ka kai ƙararsu ba. So ake sai ka tattara shaidu har guda huɗu wanda za su tsayar kotu su ce wannan da wannan sun yi zina.
waɗanda suka tabbata sosai
Ma a shaidun ma ba kowane irin mutane ba.
Ba
Yawwa, me hikimar Allah na yin haka? Su wannan 'yan adam ɗin ni suka saba wa Allah ke. Kuma duk da sun saba min, ina so in kare wata martaba ta, suna da daraja tasu ta ɗan adam. Na haka wannan laifi da suka yi ni suka yi wa, la'alla ina iya azurtar su da su tuba, kuma taubatan nasuha na yafe musu. To wannan ya haɗa su da kai a duniya, tozarcin da kai musu, yanzu wane kallo ne al'umma za su Hikimar shine la'alla kafin ka je ta ka nemo mutum
za su yi musu?
mutum huɗu nan.
Huɗun nan sun gama abin da za su.
Su kuma sun tashi sun gudu.
Su kuma ko zuwa kai ka gansu tsirara, to baka da dalilin tabbatar da cewa suna da
Sai ka tabbatar da.
So amma malamin da yake nesa sai ya ce duk 'yan fim 'yan luwaɗi ne, akwai kuskure a ciki, tunda dai malami ni duk duniya gan nan wala ban da yanke martaba sama da malamin addini.
A To ai in dai mutum musulmin ƙwarai ne.
Saboda ni malami mahaifina malami ne, kuma ba ni da wani buri sama da ni ma in kai ga matakin da zai zama na cewa dubban al'umma suna amfana da abin da nake faɗi, wanda Allah ne ya faɗa, manzonsa ya faɗa. Amma wannan bai nuna malami ba zai yi kuskure. Mun yi imani da Allah cewa duk abin da ka faɗa kana buƙatar gabatar da shaida da hujja a kai. To dole mu yarda cewa in wani ya ce duka 'yan fim 'yan luwaɗi ne.
Kuma ka san a nan I'm sorry, I'm sorry to say.
Bari ya sauka, malam ya sauka.
In wani ya ce duka 'yan fim 'yan luwaɗi ne, wajibi gaskiya yana buƙatar tabbatar da dalilinsa da wani. La'alla a iya samun wasu suna yi. Dan kai yanzu ko kai da kake zaune nan ba za ka ce wallahi duk 'yan fim ba ɗan luwaɗi ba. Ba za ka yi ba.
Kai kanka ka sani.
Ai ba wanda ai baka isa ka yi jam'i.
Ba za ka yi ba ko? Amma kai ka san dai ba ka yi. Yau za a ce wani ga Alƙur'ani rantse, za ka rantse. Saboda ka san ba ɗabi'ar ka ba. Amma ba za ka raba masana'antar da masu yi ɗin ba. Misali, shi kansa Amdaz da ya fito yayi wannan maganar lokacin, ai kaga ya fuskanci ƙalubale. Amma shi ya san me yasa ya faɗi wannan. Kuma la'alla shi ma ba zai ce kowa A fim ɗin ba. Sai dai zai ce akwai masu yi, amma shi ya san masu yi ɗin ai.
Yau.
Ka fahimta?
Wataƙila ba.
Yawwa. To saboda haka ni bisa ga fahimta ta da nake da ita a addini, kuskure ne.
Wannan kuskure ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ne bai yin kuskure, kuma na sha ganin manyan malaman addini waɗanda a gurin koyarwarsa za su yi kuskurewa shekaru sai su ce a karatunmu na baya na ce kaza, gaskiya kuskure ne.
Mun yi kuskure.
Ko waɗansu malamai na ko wasu abin nan sun ganar da ni, yanzu na janye magana ta.
Amma akwai inda muka wuce. Akwai abin da muka wuce.
Na'am.
Ka gane abin da ke faruwa? Kalmar kuskure, na yi kuskure, na karɓa. Ka gane abin da ke faruwa? To in son samu ne a san da ka karɓa, sai ka warware waccan maganar akan wancan mutumin. Har salima sai ƙoƙarinka na warwarewa ya fi ƙoƙarin furta, saboda mutane sun fi jin sharrin ma akan alkhairi.
Ya shari ya fi yaɗuwa.
Abin da ake magana akai, ka gane abin da ke faruwa? Abin da mu maganan yanzu ta kawo ake son a fahimta shine, kamar yanzu misali, ka ga yadda yanzu wannan maganan da ka yi, ba wani guri ko me ake a gurin da za a iya baka Ƙur'ani ka rantse ba laifi a gurin kowanne iri, tun daga kan luwaɗin, maɗigo, waye, fashi, sata da sauransu da duk wani abu, ba za ka iya cewa wannan gurin kwata-kwata babu wannan abu mai dai mutum biya ka tara ka san su.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma in dai mutane sun taru da yawa. So almuhim ni abin da na fahimta kuma ake son a sani shine, idan yanzu ka gane ni yanzu kaga kaman kai tsaye akwai magana da kai tambaye ni zan baka amsa akan ta, ni duk inda zaka ganni a yanzu do zan wakiltan maka fim. Ka gane abin da ke faruwa? Ba kuma hakan ne zai sa a ce duk kuskuren da aka yi a cikin fim in ce maka ha babu shi ko shi ne daidai ba. Ka gane abin da ke faruwa? To amma maganan da muke a nan shine, ya za a yi a fahimci in an zo yin magana a rinka yin balance kamar yadda kake yi. Yanzu misali wannan ɗin da ya ce ai yan fim kaza da suka je, ya kamata sai ya haɗa duk wanda suka je wannan tsagin.
Da 'yan fim da 'yan TikTok da malamai da duk wani wanda ya shafi.
Duk wanda ya je. Duk wanda ya je ya kamata, saboda kaga misali yanzu kamar da na faɗa maka, ta iya yiwuwa yanzu misali na ji irin wannan, na ji maganganu kala wannan kala wannan da yawa da yawa da yawa da yawa haka. Amma kaga ba shi zai sa yanzu kawai sai na zo in kafa kyamara sai ce ai a cikin malamai ko malamai suna yin abu kaza ba.
Yanzu baka amsa tambaya ba, kana shiga maganganu da yawa.
Kai ma ka san ƙalubale ma zan samu.
Tambayar ka ɗaya ce. Na ce malam ya ba mu amsa da na tambaye shi haramcin fim. Na ce kai me tunaninka akan haramcin fim?
Ni abin da nake kallo kuma iya sani na, fim dama bai da addini. Ni da nake yin fim ni ne musulmi. Duk wani abu da zan kiyaye da wani abu da zan yi dan yaƙini na, to ni ne zan yi shi. Ni ba zan iya canza fim ba. Ba zan iya cewa fim yau ya zama musulmi kaɗa'an kawai ya dawo an wanke komai na ciki ba. Amma ni da nake yin sa da nake ciki, na shiga na tafi daga gidan iyayena aka haife ni na girma na zo na shiga fim, ni ne musulmi. Ni ne zan yi iya dabarun da zan yi in kare dukkan wani hakki na musulunci a kaina.
Na addinin ka.
Na addini na. Abin da wani ya yi yana gare shi. Wani za ka iya faɗa masa ya ji, wani ba za ka iya faɗa masa ya ji ba. Ni in ka ɗauke ni a kallon da nake wa fim, wannan abun ne. Kamar misali, kamar yanzu misali, kamar karatun boko ne. Kaga yanzu za ka musuluntar da boko? Amma kai da kake yin ta kai ne musulmi. Sai ma ka je ka samo ilimin nata kuma ka dawo ka zo ka amfanar da al'umma da wannan ilimin nata.
Saboda lokaci bari in ƙara yi ma tambaya ɗaya kafin je gun malam. Da yawa wasu za su iya cewa me isa duk wani cin kashi ake wa 'yan fim ɗin? Misali da muka yi magana wannan duka mun yarda, na tambayi malam shi wancan ya yi kuskure da ya ce 'yan fim 'yan luwaɗi ne ko mazinata ne ko 'yan maɗigo ne. Ba wata ma'aikata ko wasu mutane da ake wa irin wannan cin kashin a zauna lafiya. Misali ko kutare ne suna da ƙungiyarsu, makafi suna da ƙungiyarsu. Akwai lokacin da Fati Nijar ta yi wata waƙa ta Ala Gidigo ta faffaɗi wasu abubuwa. Ƙungiyar makafi da su waye duk sun kira suna tuhuma za su kai kotu akan ta faɗi wani abu. Amma 'yan fim a zo a yi musu irin wannan cin kashin, ba wani mataki da za su ɗauka na fannin shari'a, duk da irin mutanen da ake ganin a industry ɗin masu ilimi. So wasu ma har sai su dinga ganin wataƙila da gaske ne, tunda yau da gobe ana ta faɗa abu kun ƙi fitowa ku kare kanku ko kuma ku ɗau wani mataki na shari'a. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, akwai laifuffuka da yawa da ake yi musamman ko a malintan kamar da ka faɗa malamai an sha kama wani malamin yara na allo ya yi wannan da yaran shi ɗalibai. Ya wuce. Malaman Islamiyya da yawa suna soyayya da ɗalibansu, wasu ma har matan aure da yawa, wasu sun bayar da yawa. Amma ba za a zo a yi kuɗin goro ba a ce duka malaman Islamiyya mazinata ne.
Ba zai yiwu ba.
Ba za a yi kuɗin goro ba a ce malaman makarantar allo duka 'yan luwaɗi ne.
So me isa su 'yan fim ake musu wannan? Kuma 'yan fim ɗin nan in ka duba ka gani, 'ya'yan talakawa ne. Su ma victims ne na wannan al'umma, ko kuma zan ce na ƙasar nan.
Ai a nan ma dama ina ma da abu.
So ina so in gaya ma, kana ganin dalili ne nan watakila 'ya'yan marasa galihu ne, 'ya'yan talaka ne da suka fito daga cikinmu. Na san akwai masu hassada. Ya za ɗan uwana talaka yana nan ya zo ya ɗaukaka ya samu wani abu, ina ji ina gani. Shin kana ganin waɗannan duk suna cikin dalilan da ya sa?
Matsaltsalu guda uku da suka haifar da fim wannan abu. Abu na farko, akwai gane cikinmu da aka yi, da yawa wasu suka burma cikin su wuƙa, aka gane ma abin da suke yi ma wahala suke sha. Saboda yankinmu da kan magana tun ɗazu da ya yi ta farko, wanda in kana son ka nemi kuɗi da abin, hanyar da za ka hanya ce da da yawan mu ka sani muka haƙura da ita domin mun san a gare mu da addininmu ba za ta ba mu mafita ko fa'ida ba. Abu na biyu, rikicin cikin gida. Rigimar cikin gida ta sa idan yau wani ya zo yi magana a kanka, Ali Jita, ina jin haushinka, to ni zan mara masa baya. Underground zan na kiran shi a waya ma. Inda wani abun kama da ni ne na san shi.
Kana ba shi details.
Ka fahimce ni, zan je in faɗa masa. In ina da hujja ma wani abu da kaza da sauransu, ban je in tura masa. Duka wai don ya samu yadda zai yi destroy ɗinka. Bayan kuloli ne mu dukan duk wanda ka gani a cikin guri kamar fula yake, idan ka rushe wani ɓangare to ba lallai sauran ɓangaren ya iya riƙe kansa ba. Matsalar da ta kawo nan wannan iya taka min kai tsaye kuma babu haɗi daga cikin gida da yanzu in mutum ya faɗi magana za a ce to mu ba rigima muke neman ƙarshe ba, mu je kotu tunda mu ma 'yan ƙasa ne, muna da 'yanci. Wannan abin da ka faɗa akan mu, nuna mana gurin da aka yi.
To ba ƙungiya ce ta 'yan fim ɗin da ta kare wa fim ɗin?
Rigima.
Ita take hanawa.
Ita take hanawa. In an zo za a yi tsarin shugabancin ko wani abu ko kaza, wani tsagi suna faɗa da wancan tsagin ba za su yadda ba. Wani tsagi suna faɗa da wancan tsagin ba za su yadda ba.
Su ba wata ƙungiya ne da take kare hakkin 'yan fim?
Babu. Kuma ya kamata in suna ji na dole ma a samu a yi. In dai so ake yi 'ya'yan da muka haifa da duk inda muke rayuwa martabanmu da ƙimanmu ta dawo. Kuma ka san again still kawai dai dole sai an samar da wannan tsarin in ana so, duk da an riga an bar abin a baya an tafi.
Kara zube ake zama.
Shi ne yake sa kawai kowa zai iya hawan ƙawara kawai ya zo ya fau zai ke zaga ya faɗa abin da ya ga dama ya tafiyarsa. Ko kai kaɗai yanzu wani ya zo ya ci mutuncinka, ka zo ka ce kai ba ka yadda ba, za ka ɗau mataki. A ciki ma ka samu wani yana zagin kai yana cewa kai ka fiye kaza, kai kaza kaza. Za a yi ta maka wata maƙarƙashiya ko wani abu ko kaza. Sannan again akwai maganan cewar 'ya'yan dukan da ka gani 'ya'yan talakawa ne. Yanzu ni Jita akan 170 haka kore ni a makaranta.
Ta fara fuskantar
Na zo na fara wata rayuwa sai da na zama irin kamar ba mai ni. Ni Allah ne ya taimake ni. Akwai wanda muka taɓa wannan magana da shi, na ce Allah ne ya taimake ni ka gani da tarbiyya. Mahaifina alhamdulillah ya tsaya a kaina kafin ya rasu. Wannan abubuwan nashi Allah ya taimake suka ringa tsayawa a kaina.
Da ba dan fim ɗin ba ma ba a san ko ƙwace kake.
Wallahi da tuni ina ga ina jin
Kun ka zama kidnapper.
Saboda yadda aka motsa mu aka nuna kiyayya da kyama. Na zama kamar wani abu haka.
Kana yaro.
To da na ga Allah ya tsaye da ni a nan ma sai na gode masa. Kuma kullum ina fata ko rubutu na ka gani ka gana ce Allah ya sa ƙarshen mu ifi farkon mu kyau. Tunda komai yana hannun Allah, duk wanda ka gani a duniya aiki ya ko shedan yana da amfani.
So akwai wani narrative mai hatsari da nake gani wanda zan ja wa musamman ƙungiyoyi da su 'yan fim ɗin hankali na komai in aka je aka dawo sai ya zamanto 'yan ƙasa suna ganin da halin da ƙasar ta shiga ta lalace sai a ce laifin 'yan fim ne. Wanda an saki reshe ne ko kuma an bar wannan ake duka.
An bar danki ana dukan, an bar jaki ana dukan
Su 'yan fim ɗin na 'ya'yan talaka ne, ba 'ya'yan kowa ba ne. Inda la'alla inda 'ya'yan masu kuɗi ne ko 'ya'yan masu hannu da shuni suke fim ɗin ba za ma a iya zagin su ba.
Sosai.
Saboda za a ji shakkar su.
Sosai.
Amma da yake 'ya'yan talaka ne sun fito a cikinmu, duk wani cin kashi za a ɗora musu. Amma narrative ɗin mai hatsari da komai sai a ɗora a ce laifin 'yan fim suka ja mana. 'Yan fim ne suka tallata mana kaza. 'Yan fim wala Allah ma ku da yawan mutanen ma ba kallon wasu za su kushe ba fim ɗin suke kallo ba, kuma ba za su bi shawarwarin da ko kuma wani da 'yan fim ɗin suka tallata ba, su ce ai ba ku kai matsayin.
Akwai wanda ya taɓa min wannan magana.
So narrative ne mai hatsari in ba a tashi a kai tsaye a kan shi ba.
Eh, ya ce Shine yanzu zan gaya ma, akwai wanda ya min wannan maganar ya ce mun ai mu muke tallata azzaluman 'yan siyasa da kaza. Na ce a ƙarya kake wa 'yan fim kuma sai Allah ya kama ka.
Tunda akwai wayanda mu yanzu akwai wata tafiyar da ba mu yarda da ita ba.
Ai ce masa ne nace in dai za mu tallata ɗan siyasa a zaɓe shi, to ya kamata a ringa kallon fim ɗinmu miliyan 30, miliyan 40.
Haka ne.
Saboda mun fi son fim ɗin ma kan ɗan siyasa.
Ni abin da nake na yadda.
Idan kai fim yanzu a digital episode ɗaya aka kalle shi miliyan 40. In yi wannan tafiyan, mafi ƙarancin abin da zaka samu shine dala 50,000. Wani ɗan siyasa zaka je ka tinkara?
Ba ka nemi ɗan siyasa ba.
Wani In kana irin wannan ma 'yan siyasa nawa za ka fi kuɗi?
In kana samun wani kuɗi, wallahi ka fi su kuɗi. Abin da na lura, abin da ya sa 'yan siyasa suke jan 'yan fim da mawaƙa, tausaya musu suke, su dan ba su cikin change, ku je ku yi kaza, kun musu waƙa, kun burge su. So a nan take na gama da kai, bari in je gun malam. Da ake ta maganar ɓata tarbiyya ko kuma irin gudunmawa na gurɓataccewar tarbiyya da 'yan fim suka bayar. Wata Allah wannan ba da kai kaɗai nake ba, fim ɗin nan an fara shi bai fi shekara 25 ba zuwa 30. So muka duba before fim ɗin, arewa dai muna cikin bala'i da rashin tarbiyyar. Mun taso mun ga rashin tarbiyya a arewacin Najeriya, tunda za ka iya cewa akwai tarbiyya ta ƙaru. Ni yanzu nake tunanin ma tarbiyyar ta fi ƙarfi. Tunda muna yara za mu ga wani ya taho ta layin mu ana ya marisa, ya sha giya yana faɗa kwata, wanda a zamanin yanzu ba ka gani. Ko kuma a ce ma gidan karuwai a bayan layi, kowace unguwa da sai ga a ce akwai wani gidan kara. Duk wannan tarbiyya ta zo yanzu babu shi. So tarbiyya in aka kwatanta ta da ta yanzu da ta baya, malam, wacce ce tafi kyau ne? Shekaru muna yara, mu dai ba mu fi shekara 40 ba. In ka lissafa muna yara, akwai wata tambayar da za ta biyo baya, amma muka kwatanta tarbiyya ta baya da ta yanzu. Idan ana maganar abinci mai daɗi, tsafta da inganci, to babu kamar abincin da aka dafa da Dahir Curry and Spices. A gidana iyalina ta ana amfani da shi. Dahir Curry yana ba abinci ƙamshi na musamman da ɗanɗano mai daɗi. Ku nemi Dahir Curry da Spices a shagunan da ke kusa da ku domin inganci baya buƙatar dogon bayani.
Magana ta gaskiya, akwai tarbiyya ta baya wanda ko shakka babu ta fi ta yanzu.
Ta wane ɓangare?
Misali, tarbiyya ta cikin unguwa. Kamar yadda za ka tsaya ga mutum ya sha giya ya taho da sauransu. A shekarun baya, kar ka tafi can da yawa. Kuma lokacin muna yara ƙanana, muna wani mataki wanda ya haɗa katangar gida da ku, la'alla baban abokinka ne kawai, ba ka iya tantance bambancin matsayinku. Idan dawowa yayi daga waje da kaya a hannunsa, yanda za ka bi babanku da gudu ka karɓa ka kai masa haka da sauransu. To yanzu wannan zamani ya zo da waɗansu sauye-sauye waɗanda ba irin na baya ba. Kuma dama shi zamani gaskiya ne. Tarbiyyar baya ta sha bamban da ta yanzu. Amma akwai gurare waɗanda ake da fama da rashin tarbiyya a baya. Kamar yadda kake magana ne, kamar gidajen karuwai. Shekarun baya za ka shiga unguwa ta mutane, sai ka ga gidan karuwa ya maƙwabtaka da gidan matan aure. Yanzu kwanan nan akwai wani case da ake. Wani mutum ya karɓi hayar gida cikin unguwa ce ta mutane. Babban gida ne, sai ya ce yana so ya gyara wannan gidan saboda ya zauna da sauransu. Ashe shi target ɗinsa ya maida wajen hotel. Sai ya maida wajen hotel, sai ya kasance yara mata ƙananu da waye suna zirga-zirga abun. Sai mutanen unguwa kowa ya tashi ya ce bai yarda. Kaga wannan yana daga cikin yunƙurin, wato abin da zamani ya koyar da mu na kiyaye tarbiyya, abin da ya kama da haka. Amma magana ta gaskiya, ba za ka haɗa tarbiyyar bara Da ta yanzu.
Da ta yanzu.
Kuma magana ta Allah, ba wai kowace tarbiyya ce fim yake lalata ba. Ita tarbiyya haƙƙi ce a kan uwa da uba. Wanda Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku ababen kiwo ne, ya ji Allah. Kuma dukkaninku ababen tambaya ne. Ya ce za a tambayi mace kiwon da aka bata na mijinta da 'ya'yanta. Za a tambayi miji kiwon da aka bashi na matarsa da 'ya'yansa. Don haka tarbiyyar 'ya'yanka da ta matarka a hannunka take.
Kaga ba magana ɗan fim ne ya ɓata wa 'ya'yanka tarbiyya.
Yawwa. To amma abin da ya sa, kamar abin da na faɗa ne ɗazu. Wato da za a samu waɗansu gyare-gyare. Saboda ka san abu ne wanda yake shiga cikin al'umma Ko ina za ka
Kowane gida. Tunda yanzu ga TV ta wadata, da kuma ba haka yake.
To
Da in ka ga TV a unguwa, wataƙila layi a layi 10 sai ka ga TV guda ɗaya.
Ai waya ba.
Yanzu ko wayar kama TV ce.
Ko ina ne, ko kana so kuma wani ma da aka san yana da aƙidar hana kallon a gidansa.
Ana jin hon ɗin mai gida za a canja tasha ko a kashe ko abin nan.
Sai a kashe.
To daga cikin abin da ya ƙara wannan wutar kiran rashin tarbiyya ga 'yan fim yana da alaƙa da yadda fim ɗin ya daɗa yaɗuwa ya ratsa ko'ina. Ka fahimta? Amma tarbiyya haƙƙi ne na iyaye, kuma su ne suke da haƙƙin su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Yanzu wani yaron yana da tarbiyya, wallahi akwai fim ɗin da ba zai kalla ba. Saboda ni da kai da abin nan dukkanmu mun yi imani har a Kannywood akwai fim ɗin da za a shirya, kai kanka za ka zauna ka ga wannan fim ɗin.
Me amfanin shi?
Ba shi da wani amfani, ko kuma wannan scene ɗin da aka yi me amfaninsa ko abin. Mace za ka ga ta fito da sleeping dress irin wanda ko a gidan aurenki ba a buƙatar ki kwanta ki sa su sai irin 10n dare za ki yi bacci, za ku zauna da mai gidanki da sauransu. Wai abin da ya sa aka ce ma sai daren, ba a san baƙin da za a yi ba. Wannan wata shiga ce wanda bai dace a ganki da ita, sai ka ga mace ta fito da irin wannan, Allah ta fito daga banɗaki tana ta fito da kayan sleeping dress ɗin da waye a kwance a gefen wannan, shi kuma mijinta ne a kan gado da sauransu irin wannan. To ko zaune kake da 'ya'yanka kana kallo sai ka ga irin wannan scene, sai ka ji ba daɗi a ranka.
Sai ka ji ba daɗi. Saboda Tarbiyyan mu.
Yawwa.
To yanzu na fuskanci ka irin tarbiyyar da ake magana.
Irin waɗannan abubuwa ɗin, Irin wannan, eh.
Akwai tarbiyya directly da iyaye ne za su baya wa 'ya'yansu, wanda in ka ba wannan ɗan tarbiyya.
Ai Kowacce ma kar ka ce da yawa.
Kowace ce
Kawai tarbiyya.
Uba suke ba.
Tarbiyya iyaye ne suke da haƙƙi akan 'ya'yansu.
So yanzu rashin tarbiyya da muka samu, iyaye ne da ba su ba 'ya'yansu tarbiyya, haka ji wane ya ɗau wuƙa ya cakawa wani.
Eh, a wannan wato kuma akwai wata jarabawa. Shine na ka haifi mutum baka haifi halinsa ba.
Ka haifi halinsa ba.
Wato duk lalacewar mutum ba za ka so ka haifi ɗa ya je ya caka wani wuƙa ya kashe shi ba. Saboda kai ma ka shiga cikin bala'in. Amma kai za ka tarbiyyantar ɗanka bakin gwargwadon iyawarka. Yanzu ban so na buɗe zance ne saboda mutum ne ya zo ya same ni muka yi magana. Wallahi roƙona yake sai na sa masa kamara. Saboda ya ce ni ya yarda na mai wannan abin a yaɗa. Roƙona yake sai na sa kyamara na mai bidiyon, ce ‘yarka ce.
A can abin da
‘Yarsa ya ce ta bar gida. Ta yi gida, ta yi mota. Shahararriyar 'yar TikTok. Ta yi gida, ta yi mota. Ya ce in ka ga ta zo gida, ice sau ɗaya a wata ɗaya ko biyu, to ta zo ta ajiye waɗansu kayan ne ta ɗauki wasu. Ice kuma in ta zo tana tafiya ta doshi ɗakinta tana gaida mu, ba ta tsaya ba ta ji mun gaisa mun amsa ko Ya ce abin yana damuna.
Ta je ma a yi ma magana da.
Saboda yarinyar nan zama gurin jama'a ko ina zance. Ranar ya ce sai ta dawo. Da ta dawo yana mata magana sai irin ta nuna ita gaggawa ma take da su, sai ya datse ɗakin da take. Ta yi ta buga ɗakin, a buɗe mata ɗakin nan, ita za ta fita, ita ta mallaki hankalin kanta, ina ruwan kowa da kabarinsa take faɗa iya. Ya ƙi ya buɗe mata, ya ce wallahi can ba a fi awa 1 da minti 40 ba sai ga wasu ƙatti guda biyu sun faka mota suka shigo gidan.
Ta musu waya.
Ya ce suna shigowa muna tsakar gidan sai suka ɗau waya. Sai suka buga waya. To ai ga mu a gidan, kina ina? Sai ta nuna musu ɗakin, sai ɗayan ya samu uban ya ce da Allah ka buɗe mana ɗakin. Ubanta fa mahaifi wanda ya haife ta, ka buɗe mana ɗakin.
Sai ya ce a buɗe. Subhanallah.
Ƙarshe ya ce wallahi tallahi sun fara dukan ƙofar ɗakin, ni da kaina na buɗe musu ƙofar. Ya ce amma a social media ba ta taɓa yin posting ba ba tare da an zagi mahaifanta ba. Ice duk sanda ka duba comment section, ice akwai ice ni na haramta a kaina ganin ta. Akwai ƙaninta ɗansa kenan, ya ce sai ta yi wani posting. Sai ya kai masa ya ce baba ka duba comment section ɗin. Ya ce wallahi na yi scrolling comment ya fi 100, ya ce in ka ga tsinuwa da la'anta da ake mata tare da mu. Aka yi mamaki kowa yana ga mu muka ɗaure mata gindi muka abin.
To yanzu wannan za a iya cewa mutum ya haifi ɗa ne bai ba
Bai haifi halinsa ba. Kai yana yin abun da kai baka so ba a kansa ka ɗora shi ba. Ka haifi 'ya kuma ta fi son ta rayu a hotel fiye da gidanka.
To amma wannan za a iya cewa ta fi ƙarfin iyayenta.
Ta fi ƙarfin ai yanzu abin da yake faruwa kenan.
Amma tarbiyya kuma shi ne ya kamata ya bata tarbiyya.
A'a ai na'am.
Majority na waɗansu da zaka ga mutum zai zo ya haifi 'ya'yan bai ma iya kula da su. Ba magani, ba abinci, ba makwanci mai kyau, ba kaza, ba waye.
Sai yaran su tafi nema. Da yawa.
Kwanaki akwai wata baiwa Allah na manta wace ce ta fito ta yi magana.
Kawai an bar yaron sasakai.
Ta ce muna arewacin Najeriya ba mu san komai ba. Sai dai mu yi aure mu tara yara mu jefa su a bakin titi.
Aya ba.
Mutane da yawa sun zage ta amma ba gaskiya ta faɗa ba.
Gaskiya ce.
Me yasa kwanan nan wani influencer a kudu ya fito ya ce mu Hausawa an haife mu ne don mu yi bara.
Very dark. Arewa ita ce.
Yanzu kai kana Bahaushe ka ji wani ya faɗa magana na ko ba za ka iya mai martani ba, za ka ji ciwo.
Dole.
Amma ba za ka hana fahimtar da kanka cewa gaskiya ya faɗa ba.
Saboda ai shi ɗan kuka yanzu ba za ka iya hawa motarka daga nan ka je Zoo Road, ka je ka buga traffic ta tare ka, ba a tattare ka an maka bara ba.
Ai wani abu guda ɗaya a likita, akwai wani da na gaya wa irin wannan.
Ɗabi'ar da muka ɗauka kenan.
Akwai
To wannan shine dalilin. To amma gaskiyar magana, wasu iyayen suna sakaci wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Wasu iyayen kuma suna bakin ƙoƙarinsu. Wallahi 'ya'yan ne suke tasowa daga baya su haɗu da waɗansu abokan. Ka san ita tarbiyya gina ta kake kamar gini ne. Yanzu ka iya gina gini sai ka shekara 2 kana gini. Wani project ne, gida ne kake so ka gina ko ofis, sai ka shekara 2 kana ginawa. Amma bayan ka gama ginawa, idan da gwamnati za ta ce ba ta buƙatar gurin nan, a rana ɗaya ta iya rushewa. To haka tarbiyya take. Sai ka gina ɗanka da tarbiyya mai kyau, da ya shiga jami'a, in ya yi rashin dace ya gamu da aboki, in mace ce ta gamu da ƙawaye, insha Allah a cikin 'yan watanni sai ka ga ɗabi'un ɗan naka yana canjawa, sai tarbiyyar ta lalace, sai ya koma raye, sai ya zama yanzu shine matsalar rayuwarka. Ka haifi ɗa ka mai tarbiyya, yanzu ya koma shaye-shaye, ko kuma ya koma bin mata, ko ya koma ƙwace-ƙwace a kan titi. So irin wannan gaskiya haƙƙi ne na iyaye Dan yanzu ba za ka je ka ce wa Allah ga ɗanka nan na baka amanarsa amma baka tarbiyyantar da shi, kuma ka ce wa Allah 'yan fim ne suka lalata tarbiyyarsa.
Da ya kamata su ba.
Wannan ba dalili ba ne.
Abu uku nake gani da zan rufe da shi, malam.
Na'am.
Wanda malamai suka ba da gudunmawa guda huɗu, wanda tun asali muka samu matsala ta ɓannan tarbiyya ko kuma ta halin da muka tsinci kanmu. Mun sani ba, wala Allah malaman wasu sun yi shi cikin rashin sani ne, ko wani period ne lokacin na jahiliya. Dan in ka duba wa'azin da aka yi shekaru 100 a arewa, daban nake da yanzu aka yanzu na wayewan malamai da sauransu. Na farko, sun yi encouraging abubuwa da yawa, musamman da malamai suka dinga wa'azi. Ina yaro ina tunawa, sai a ce da aka yaƙi ilimi a lokacin na boko, aka ce ilimin boko haramun ne, musamman in aka duba da Turawa ne suka kawo shi.
Kafirci ne da sauransu.
Kafirci da sauransu. Dan ina yaro bana manta, ina makarantar sheka, muka je muka dawo, tun daga makarantar za mu cire uniform ɗinmu mu sa a jaka, saboda in muna wucewa almajirai za su ce mana 'yan makarantar boko ko ba karatu ba sai yawan zagin malam, ko kuma boko ko a wuta, kuma har da manyan su malamai.
Haka ake ƙwarai.
Malamai za su yi. Kaga malamai sun yi encouraging wannan, wanda abin ya yi ƙarfi a cikin al'umma a lokacin, har iyaye ne ba sa so su kai ɗansu karatu. Ka duba yadda da yaro baya son makaranta, a ce balle iyayen shi sun yi encouraging, malaman shi sun yi encouraging. Sai ya zamanto mun ginu akan rashin son karatu. Sai yanzu ya zama very late kuma muke so a shiga karatun, sai aka mazamanto mun makara, an mana nisa. Amma yanzu kuma malaman suke encouraging a je a yi karatu. Kaga malamai sun ba da gudunmawa wannan babba. Wanda lokacin arewa in kana magana a tarihi, in aka je kotu malami ne, limami shi yake yanke hukunci bayan sarki da sauransu. Na biyu inda malamai suka ba da gudunmawa ta wannan da suka yi encouraging ku ta aure, aka ce wai in talauci ya yi ma yawa sai ka auri mace ɗaya ko ka ƙara biyu. Akwai shi?
Babu wannan
Eh, amma malamai, akwai malamai kuma sun yadda.
Eh, akwai masu faɗi amma ba annabi ya faɗa.
Ni na matashi na yaro na ɗauka gaskiya ne. Na ji wa'azi haka.
A kwanan nan ma akwai wani da ya fito ya faɗa.
Shekara 10 sha
Ko ni na hana wani bai daɗe ba.
Ai maganar da annabi ya faɗa wallahi daban take ko a ma'auni na hankali.
Akwai wanda suka yi believing. So malam, ina so in kai ka irin tarbiyyar da
A ka san yawanci ba ma za su kafa ma hujja akan cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. Ana baka ne kamar narrative ne na rayuwa.
So malam, bari in kai ka irin illar Bari in ka ji irin illar da suka yi wannan.
Na gane,
Da suka yi encouraging aure ku hayayyafa, annabi zai alfahari da su, da yawa sun ɗauka. Tana da yawan malamai a lokacin da ke gaya ma, ban sani ba rashin fahimta ne ko kuma rashin su ma wadataccen ilimin ne suka yi encouraging wannan. Mutum talauci yana ya dame shi, je ya ƙara aure. Sai ga Bahaushe Allah Allah yake samu wata dama ya samu 50,000 ko 100. Akwai inda aka ce 50,000 ya isa ma aure, da yawa a ƙauyuka akwai. Sai ya je ya ba da 50,000 ɗin nan ya aure. Sai ka ga talaka wanda bai da abincin da zai ci da rana yana da mata huɗu. Wannan wanda irin gudunmawa ya bayar, me ya haifar yanzu? Sai suka haifi 'ya'ya da yawa wanda ba su iya controlling ɗinsu ba. Suka yi encouraging ku tura yaran nan bara, wasu suka dinga tura su bara domin in nauyin ya yi musu yawa, in suka je baran nan
Za su samu ragowar responsibility.
Ana rage nauyi.
Kuma suna tafiya baran nan fa ba wai sun huta ba ne, sai su ƙara aure su mayar da wata mata a ɗakin da yaran suka bari suka tafi bara. Wannan sun yi encouraging wannan. Sai abu na ƙarshe da suka ƙara encouraging, yawancin wa'azin malamai sai suke wa'azi akan hakkin ɗa ya yi wa iyayen shi biyayya, kuma ba su fiye encouraging iyaye su yi wa 'ya'yan adalci, su kula da su da sauransu ba.
Su sauke abin da Allah ya ɗora musu ba.
Wanda a zamanin yanzu yana wuya ka ji malamai suna cewa iyaye ku kula da haƙƙin 'ya'yanku, iyaye ku kula da haƙƙin. So yaran sai suke jin responsibilities na cewa akwai wani Mindset da aka gina mu da shi na mu kyautata wa iyayenmu. Sai yaro ya ji responsibility shi ne, in ya samu dama yana ƙoƙari dole sai ya koma ya taimaki iyayen shi, uban shi da uwar shi. Wani har ya fita out of his wannan ya ga in ya samu is not enough, wani uncle ɗin shi yana jira, wani bakan ƙanin baban shi, duk malamai sun ce nauyin shi yana kansu. Wannan malamai sun yi encouraging wannan. So malam, me tunaninka akan wannan? Ko mu bari sai next episode mu yi mu ɗora?
To, eh, in dai da lokaci.
To, inda akwai abin da aka yi cewa briefly Faɗi yana da faɗi.
Ai sai a saboda abu ne wanda yake da faɗi gaskiya.
Shi sa na gaya ma in kai magana tarbiyya da yadda muka ginu da inda muka tsinci kanmu a yanzu, malamai sun ba da gudunmawa matuƙa.
Suna da
Ko yanzu a siyasance malamai za su iya canza siyasa, sun da 'yan siyasan nan sun fi shakkan malamai fiye da kowa. Ko harkar almajiranci da kaga suna shakka a hana, a tsoro suke kar su hana malamai su yi musu ca. An zo za a yi film village a nan wani gari kusa da Kano nan. Malamai ne suka encouraging aka hana, wanda da ya haifar da sana'u da yawa bila adadin mutane da sun ci abinci. Amma 'yan siyasa suna tsoron kan malamai su faɗa da yawa. Malaman nan suna da say, 'yan siyasan nan personally, gwamnoni da waye suna kiransu su ji me su ya kamata su kai kukan talakawa ga 'yan siyasan nan, za su saurare su. Akwai wani malami recently da na ga ya lissafi irin mutanen da za su iya canza ƙasar nan. Ya ce akwai shugaban ƙasa, vice president, ya lissafa har da malamai a ciki. Bai lissafa entertainers ko 'yan fim ko ba abin da ɗan fim zai iya, ba wata gudunmawa da zai iya bayarwa a gwamnatance illa shi ma ya kira kuma ana yi.
Gaskiya.
Amma malamai suna da matuƙar rawar da za su taka.
To, ka fahimta? Malamai suna da tasiri cikin al'ummar nan. So, kallon da muke wa malamai ya sha bamban da zahirinsu. Na farko dai malamai iyaye ne, sannan kuma na biyu suna da wata daraja tasu daban wanda Allah ya musu, wanda in sun yi kuskure kifi a cikin ruwa ma nema musu gafarar Allah yake. Amma abin da yake da kyau muna tunawa shine waɗannan malaman da yawa yawansu suna daidai suna ba daidai ba.
Kuma rashin daidai su yana da hatsari.
Wani Yau muna wani zamani wanda wani yau ka buɗe baki ka ce malami ya yi kuskure, ana ganin kamar ka ɗauko hanyar zagin Allah ne, kuma ba haka ba ne. Zan baka misali. Ranar alkiyama su waye Allah ya ce zai fara kaiwa wuta? Malamai. Kuma idan zamani ya zo ƙarshe, da yawan malamai sai dai ka ɗauki abin da suka faɗa ma, amma wani za ka yi mu'amala da shi privately, wallahi sai ka ga ka fi shi imani. Saboda haka shi haƙƙin da yake kansa na matsayinsa na malami shine isar da wannan saƙon. Tsakaninsa da Allah kuma da zuciyarsa, wannan wani al'amari ne daban wanda babu wanda ya sani. Amma malamai suna da darajarsu, suna da kimarsu. Wani hadisi na manzon Allah Manzon Allah ya ce kawai ya ce ranar alkiyama yu'ta bi rajulun yawmal qiyama, za a zo da wani mutum filin alkiyama, fayulqahu finnar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce sai a jefa shi gidan wuta. Fatandaliqu aqtabu badanuhu, sai a fafe cikinsa, a fito da kayan cikin, ba zubar da su za a yi ba, za a bar su a jikin cikin suna reto amma a fafe. Fa yaduru biha, sai ya zo yana kewaye kayan cikin. Manzo Allah ya ce kama ya durul himaru firraha, kamar yadda jaki yake kewaye turkensa. Fa yajma'u ilaihi ahlin nar, sai yan wuta duka su taru su zo su ga wannan ai sabuwar azaba ce. Suna zuwa kansa, alam takun amiru bil ma'ruf, wannan ba wannan malamin ba ne da kake mana wa'azi kai, ba malam wane ba ne? Sai ya ce bala ni ne.
To yanzu ne kika ɗau hanyar mallake ni.
Da ban mallake ka ba sai da na fara girki da Dahir Curry.
Ah, wannan shine wai dama Dahir Curry da ke magana?
Wannan shine sirrin girki na. Ga daɗi, ga ɗanɗano, ga ƙanshi mai sa maƙota rikici.
Masha Allah. Tabbas kuwa.
Dahir Curry shi ke sa abinci ɗanɗano, ya canja kala, ƙanshin shi ma har a maƙota.
Tabbas wannan za mu siye shi katan katan.
Mai gida, raba har da maƙota.
Wannan Dahir Curry sinadari ne mai haɗa zukatan masoya.